Faru na shirka da sabon Allah da bid'a wadda suka faru a jiya, ranar 12 ga watan Rabi'un al-Awwal, in lokaci ya ba, shekaran jiya kenan ko? Eh, shekaran jiya ranar Laraba, haka ne, jiya Alhamis. Tayyib, haka ne. In kuma lokaci bai ba wa mai wayan nan ne ka ne. Idan lokaci bai bamu ba, za mu ɗaga sai wani satin Allah ya kai mu. Abin da ke son yi magana a kai, daga ciki akwai maja. Bayan maja kuma akwai bayani da ya shafi wata mafsada, wata zahira, wata ƙadiyya da ta bayyana a shekaru aru-aru a cikin 'yan bidi'a, ko mu ce sufaye. To yanzu abin yana so ya bayyana a tsakanin waɗanda suke kiran kansu ahlus sunna, ko saboda son zuciya, ko kuma dai wata manufa tasu wadda Allah shi kaɗai ya san wannan manufa ɗin. Amma kafin nan akwai kira na musamman zuwa ga ɗalibai na. Idan na ce ɗalibai umuman, ko da ba na Bauchi ba, na ko'ina, amma dai ɗaliban na fi fuskantar da shi ga waɗanda suka sa da'awa a gabansu, wato bi ma'ana kenan tullabul ilmi, ɗalibai waɗanda suke na ilimi, ba wadda kawai yake jin karatuna, yana zuwa wurin karatuna kullum, wajen darasina, amma kuma baya da littafi, baya karatu. To kusan ba da shi nake yi ba. Ina magana ne da ɗalibul ilmi wadda zuwa gaba ana sa ran koma a yanzu al'umma ta amfana da iliminsa. To nake son in isar da wannan wasiya da kuma irshadi. Daga cikin waɗannan nasiha da nake so in gabatar ma waɗannan ɗalibai na kafin in je kan 'yan maja, akwai adamul tifati ila man ramaka bil jahli. Idan kana karantarwa, kai ɗalibi, kasa karantarwa ya zama sana'a a wurinka, wato aiki a wurinka na yau da kullum, to akwai abubuwan da bai kamata ka waiwaye su ba, ka ci gaba da tafiyarka kawai. In kuma ka ce da ka waiwaye su, to za su kashe maka gwiwa, la'alla ma ka daina karantarwa. Ɗaya daga ciki, kar ka juya ka waiwayi wanda ya jefe ka da jahilci. Kar ka yadda. Ba wani matsayin da za ka kai a duniya maƙiyanka ko ɗan adawanka bai jefe ka da jahilci ba. Yanzu kuka ga wajen sufaye, musamman 'yan Tijaniya, ai a wurinsu da mu da malamanmu gabaki ɗaya, a wurinsu mu menene? Jahilai ne. Sai yasa ra'asul jarima, har Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rasu, me yake kiransa? Jahili. Har ma Sheikh Abubakar Gumi da ya rubuta littafinsa, sai ya ce littafin ba abin da ke cike da shi sai jahilci. To Allah ji Sheikh Abubakar Gumi ya ce, to in ce in dai an karanta ana fahimta, aka ce ana fahimta, ce to alhamdulillah, ci gaba. Ya rubuta tafsiri, suka ce ya kofo ne a Jalalaini. Maimakon Raddul Azhani ila ma'anil Qur'an, sai suka canja an din, abin ila din suka maida ta an, suka ce Raddul Azhani an ma'anil Qur'an, an maimakon ila. A kawar da, maimakon a ja hankalin kwakwalin mutane zuwa ga fahimtar Qur'ani, shi wannan da ya zo sai cire ila sai sa an, sai ce a mayar da kwakwalen mutane gabarin fahimtar Qur'ani. Kalmar nan kawai ta me? Ta ila, sai mai da an, don ya nuna shi jahili ne. Saboda hakan nan, kar ka yarda ka waiwayi wanda zai kira ka wai jahil, ya ce maka jahilci. A'a, ku dubi Malam Jafar, Allah ya ji kansa.
Yana cikin wanda ake kidan yashi masu ƙoƙari wajen karatun Qur'ani, musamman a Najeriya, haka ne? Amma sai da aka bi a qata luhun nasa, aka tattaro, aka ce bai iya karatun Qur'ani ba. Ina da su sun kai 10. Irin wannan kuskure da ake yi na al-khata at-tabi'i ko sabaqul lisan, rigayen harce, kana son ka faɗi kaza sai ka faɗi kaza, ko wasu damuwa su dame ka, hankalinka yi can, sai ka zo ka ɗan yi kuskure. To suka tattaro irin wannan wajen 10, suka ce ai Malam Jafar jahili ne, Qur'ani ma da yake kafafa da shi bai sani ba. To kaga wannan inda ya biye musu, yana so ya nuna cewa shi ya san Qur'ani ko shi malami ne, kaga da sun dawo da shi daga da'awarsa, da sun kawo da shi akan abin da yake kai. Ko ba gane wannan ba ne? A takoronkus Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islami, sai da ta kai mu a zamanin sa ƴan adawan suka ce bai iya larabci ba, suka ce kai ba ma mai fahimtar larabcinsa shi da kansa Ibn Taymiyyah, in yayi ba ma mai fahimta. To shine da aka tashi mayar musu da raddi, almajiran Ibn Taymiyyah suka ce to idan kun ce ba mai fahimtar larabcinsa sai shi kansa, to amma mun ji kadiyoyi da yawa kuma mayar masa da raddi, matsaloli da yawa, abubuwan da ya tattauna ko akan ilmin kalami ko akan ilmin falsafa ko sufiya ko kan shi'a da dai sauransu. To ba ku fahimci maganarsa ba, ya kuka samu damar mayar masa da raddi? To ɗayan biyu, ko dai kun fahimta amma saboda mukabara, saboda ƙiyayya kuka ce bai iya larabci ba, ba a fahimta, amma ku kun fahimta. Idan kuma ba ku wanci larabcinsa ba saboda bai iya larabci ba, to za ka mai da raddi akan abin da baka fahimta ba? Ai rabin mai da raddi sai ka fahimci maganar mutum. To ya haka? Saboda haka wannan magana ce ta son zuciya. Zaka ya kai ɗalibul ilmi, duk wanda ya jefe ka da jahilci kamance da shi. Yana so ya kawar da kai ne daga abin da ka sa a gaba na kira zuwa ga tauhidi ko suna kuwa da kan mutane, kamance da shi. Ka ji? Yawwa. To idan ka ji wannan nasiha, kai mushrikan Makka su ma sai suka jahiltar da manzon Allah. Suka ce abin da yake ma boka ne yake koya masa, ba daga wajen Allah yake ba. Suka ce boka ne, kuma kai ka san boka, abin da yake wajen boka menene? Jahilci. To idan manzon Allah an masa wannan jiba, to kai waye? Mana anta. Saboda ka kar ka yadda kana wannan tafiya ka ce wai zaka waiwayi wani da ya rasa abin faɗa ya jefe ka da jahilci. A'a, ni yan bidi'an garin nan da suka rasa abin faɗa sai suka ce wai ina da hauka. Anya. Ah, wa ma sahibukum bi majnun. Ah, wa ma sahibukum. Allah mai da raddi a lokacin da mushrikan Makka suka ce manzo Allah yana da tabin hankali, yana cewa hauka. Manzo Allah ya ce a wa ma sahibukum bi a ma abocin ku Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai da ba mahaukaci ba ne. Abin da ya zo da shi Qur'ani ne, gaskiya ne. Haka ne? Saboda haka nan ku sani, in kana cikin tafiya sai wani ya jefe ka da hauka a matsayinka na ɗalibi, ƙyale shi a matsayinsa na shi mai hankali, ya fito da abin da yake na hankali a wurinsa, kai ka fito da abin da yake na hauka. Ku watsa cikin mutane a gawa za a fahimta. A gawa za a fahimta. A gawa ya sakonsa yake isa to the target. Har abin ya jawo hasada. Har abin ya jawo hasada. Shi ya aika saƙon, ya aika, ya aika, bai fita gidansa ba, bai fita garinsu ba, bai fita anguwansu ba, a matsayinsa na mai hankali. To yau kuma ga wani taɓaɓɓe sakonsa yana zuwa. Har ya bar ƙasansu, har ya bar nahiyarsu. Allahu akbar. Na'am, ɗalibin ilmi kaji nasiha ce, wasiya ce, Allah za ka ɗauke ta. An gane wannan? Na biyu, adamul intisab ila ta'ifatin aw ila fi'atin addiniya. Idan za ka yi da'awa matsayinka na ɗalibin ilimi, kada ka yarda ko kusa ka jingina kanka zuwa ga wata ƙungiya ta addini, ka ce kai ɗanta ne. Idan ka yi haka, Zai maka salbu na hurriyatul ta'bir, hurriyatul nutq bil haqq, hurriyatul isda bil haqq. Zai hana maka 'yancin faɗin albarkacin baki akan abin da yake faruwa ko a ƙasanka ko a garinka, don wannan ƙungiyar za ta hana ka, ta ce ya saba ma doctrine ɗinta ko ya saba ma policy nata. Kuma zai hana ka hurriya na faɗan gaskiya a duk lokacin da ake buƙatan faɗan gaskiya. Yanzu muna kallo akwai malaman da suke cikin ƙungiya, wala akwai abubuwa da yawa sun san gaskiya amma ba sai su faɗa ba, saboda suna jin tsoron menene? Ƙungiyar kar ta hukunta su, ta iya koran su ma. Amma in ba ƙarƙashin wata ƙungiya ka zama hurran talik, to duk abin da ya taso na gaskiya zaka iya faɗa, kuma in wani sharri ya taso zaka yi faɗa da shi ba tare da kana jin tsoron ko a sa maka takunkumi ko a dakatar da kai ko a kore ka ba. Sai kar ka yadda kwata-kwata ka dangana kanka zuwa ga wata ƙungiya ta addini. Kar ka yadda. Magabatanmu ba su yi haka ba, sai za suka samu ‘yancin bayyana gaskiya a kowane lokaci. Yanzu duk wani malamin ƙungiya na cikin takunkumi, abin da zai faɗa sai an duba. In akwai buƙata a yi masa editing ma, a yi masa editing, ko ma a hana shi. Akwai malamai na ƙungiya sun zo garin nan lokacin siyasa, suka zo za su yi magana. Shugabannin ƙungiyar sai suka ga cewa a maganganun da za su yi fa za su taɓa gwamnati, za su taɓa gwamna. Nan take aka ce ba mu yadda ba, ba za ku yi ba. Kuma wannan mutumin ya kai ma na ƙasa kusan sakatare ne ko ma na biyu ne, dole ya haƙura ba yi ba. To da Idrisu ne fa, sai an faɗa, sai an faɗa. Me ya jawo idan Idrisu ne zai faɗa? Baya ƙarƙashin takunkumin ƙungiya, baya ciki. Wallahi ba wani shugaban ƙungiyar da zai ce mini wai ina ƙarƙashin takuminsa sai abin da yake so dan faɗa. Wallahi babu shi a duniyan nan, ko a ciki ko a waje. Sannan kuma idan ka shiga ƙungiya ka ƙudunduna a cikinta, ta yi maka zobe, ta yi maka katanga, to ba za ka iya mai da raddi ba, ba za ka iya mai da raddi ba. Za a tume ka, kai baka da aiki ne sai mai da raddi? Kai sai mai da raddi? Su malam wane ma yanzu har raddi kake mayar musu? Shugaba wane ma raddi kake mayar masa? To za a tume ka da wannan. Amma in baka cikin ta fa, in bayan manzon Allah da Allah ba wadda ba a mayar masa raddi a duniya na ha sahabi, ha sahabi ana mayar masa da raddi. Amma Allah da manzonsa ne in suka faɗi magana, sami'ina wa ata'ana. Imamu Malik da aka tambaye shi, ko kuma mu ce lokacin da yake karantarwa yake darasi a masallacin manzon Allah, sai ya waiwayi kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce kullum minna yu'khadhu min qawlihi wa yuraddu illa sahib hadha al-qabr. Yace kowa a duniyan nan, dukan mu a duniyan nan, kowa zai iya faɗan magana a ɗauka, zai iya faɗan magana a yi fatali da ita a masa raddi. Yace sai dai mai wannan kabari. Fa ashara ila qabarin nabi sallallahu alaihi, sai nuni zuwa ga kabarin manzo Allah, shine kawai in ya faɗa sami'ina wa atana, mun ji mun bi, amma bayan shi babu kowaye, kowaye sai an mayar masa da raddi. An fahimci wannan? Yawwa. Daga cikin nasiha ta uku da yake son yi wa ɗalibai, adamu tadakhul fi sha'ani kibarul ulama sunna. A matsayinka na ɗalibi, kuma kun san wannan ba yanzu na fara gaya muku ba, yana cin tarbiyyar da na yi muku. Kada ka yadda ka shiga cikin al'amarin manyan malamai, musamman iza talafu, in sun saba, ba ruwanka, ba ruwanka. It's not your business.
Ba ruwanka. Sai sa alhamdulillahi ɗalibai na da yawansu sun ɗauki wannan shawara. Ba za ka ji ni na samu saɓani da wani babban malami ko da ake ce masa limamin ahlus sunna, wadda kuma bai kai ba, saboda taɓargazan da yake yi ya saba ma limamai ɗin na haƙiƙa, ba za ka ji sun shiga ba. Sai dai su ce malamanmu sun saba, Allah shirye, Allah ya daidaita su. Amma ka ji suna zagin wancan? Kalla. Sai dai su wancan da aka yi musu rashin, aka rene su akan rashin tarbiyya, to yanzu za shiga su fara zagi ma. Za shiga su fara zagi. Amma ni ɗalibi na ka ji ya zagi wani, sai ya sa ma wanda cikin ɗalibai na da ya wasu abubuwa na kurakurai, ku shaida ne, Allah shaida ne. Na kira shi ɗaya, na masa gyara, na kira shi na biyu, na masa gyara da bai ɗauka ba. A wannan mimbari na ce na barranta da abin da yake. Haka ne ko ba haka ba ne? Na ce na barranta. Na barranta. A matsayinka na ɗalibi, malamai sun yi saɓani, ka ce me? Ka zagi wa, ka yabi wa, ba ruwanka. I musu addu'a, Allah ya daidaita tsakaninsu, ya bayyana gaskiya inda take abi. Amma ka zagi wancan, ka kare naka, wannan sai marasa tarbiyya, wanda aka musu wannan mummunan tarbiyya din. Yanzu zaka ji yaro dan tsugon, dan shekaru kaɗan, ya fito yana kare malamin su. Abin ya zama ƙungiyanci, ya zama ta'assubanci. Shi Malam Idris ba malamin sa ba ne. Shi malamin sa dan ƙungiyansu. Shi limamin sa dan ƙungiyansu. A'udhu billah, subhanallah. Ina ka samu wannan? Wallahi daga sufanci ne, daga ƙungiyoyin bid'a. Ka san ƙungiyoyin bid'a kowa yana kare shehinsa ne, kowa yana kare malaminsa ne. Kuma su a wajensu malamansu sun kai mu ba a taɓa su. A wajen malaman bid'a ba a duk abin da shehi yayi alal ra'as wal aini, ka ji ka bi, balle ka mayar masa da raddi, to ai ka bar dariƙan a ranan. A ka bar dariƙan. Ka mayar wa shehi raddi don wani kuskure da yayi. Kai su a wurinsu ma gara ka mayar wa sahabi raddi da ka mayar wa shehi. Kai gara ka mayar wa manzo Allah raddi ma da ka mayar wa shehi. Billahi allazi la ilaha haka ne. To yanzu ana so a shigo da shi cikin sahun Ahlus sunna. Ga wani ya kai wata kwaloluwa da suke gani su ƴan ƙungiya, ko yayi kuskure ba a taba shi. Ko yayi kuskure? Yi? Ko yayi ƙarya kana ce ƙarya ne. Shi ya wuce ƙarya fa yayi ba, amma kana ce ƙarya ne. Kaga a hankali a hankali ana so a maida mu matsayin ƴan bid'a masu kare shehunansu da limamansu da malamansu. Ko ba ka ba ne? To wallahi mu ire-ire na muna nan, wallahi ba wanda ya kai matsayin da in yayi kuskure ba za mu taba shi ba. Wallahi babu shi. Kowaye kuwa, ko mun shekarunsa, ko mun iliminsa, kowaye, Allah sai mun taba shi. Taɓawan kuma da zai ji, kuma ɗalibansu ba za su ji. A daidai nan ne yake son yi wani ƙarin bayani kafin in je gaba. Akwai waɗansu da suke sharri da makirci, wai waɗansu sun fito sun ce wai babu bambanci tsakanin mai da raddi ma malamin bid'a da kuma malamin sunna, da kuma mabiya sunna da kuma 'yan bid'a, wai ba bambanci, kowanne ana masa da zafi. Ƙarya kake yi, ƙarya kake, ba wanda ya faɗa haka, ni a sani na, ni a sani na. In kuma ka dangana wannan magana zuwa gare ni, to Allah ya isa. Ai ku shaida ne a nan, Allah ne shaida ne a nan. Nace mai da raddi mai zafi yana da alaka da abin da aka faɗa ko da yi magana. Ko haka ne ko ba haka ba ne? Na kawo wuraren da manzo Allah ya mai da raddi da zafi da inda ya sanyi. Har ma a lokacin da yake cewa kowa wannan aya da jahili da malami ya haddace ta, izhaba ila fir'auna wa qula lahu qawlan layyinan. Ko ba haka ba ne? Yace kowa wannan aya ya haddace. Nace musu a'a. Ashiddatu wallini amrun nisbi. Tsanantawa ko tausasawa al'amari ne wanda yake da alaka da wace magana aka faɗa, kuma meye matsayin wanda yayi magana. Wata rana Umar, wani bawan Allah ya yi wata magana, sai Umar ya ce masa, kai, Bai kamata a ji wannan magana a bakinka ba. Law qalaha gairuka, da waninka ne faɗa ba kai ba. Me yasa ya faɗa masa haka? Saboda matsayinsa. Saboda matsayinsa cikin al'umma. Saboda matsayinsa cikin al'umma. Umar mai raddi mai zafi ya ce kai tonka, sai da ma ya ce wai haka tir. Wannan magana bai kamata a ce kai da ka yi ta ba. Ka wuce wannan. To yau sai ga wani har ana kiransa limamin Ahlus sunna. Yayi taɓargazan da ko jahilin yayi sai an tanka masa. Sai ce in kai magana ce, to ai kai baka bambance tsakanin mai da raddi ma Ahlus sunna da ba Ahlus sunna. A akwai bambanci. Akwai bambanci. Hatta tsakanin Ahlus sunna din ma akwai bambanci, waye malami waye ba malami ba. Balle kuma tsakaninmu da yan bid'a. Ka dangana su da Ahlus sunna, akwai bambanci. Yanzu raddin da nake mayar asul jarima daidai ne da wanda na mayar limamin abin nan? Kalla, kalla, ba haka ba ne. Saboda kan nan mai da raddi mai zafi yana da alaka da maganar da mutum ya faɗa, yana alaka da mai kuma matsayinsa cikin al'umma. Me yasa Ibn Hajar da ya zo ke tattauna wannan magana sai yake cewa asali in za a mai da raddi ma ko Ahlus sunna ko wani mutumin kirki ko wani malami, a tausasa masa, a masa ladabi. Yace amma idza waqala al-iktiraru bihi fala ba'sa min ar-rad bi shidda. Amma idan mutane da su rudu da maganansa, shi wanda ake ganin girmansa dan malami, da su ɗauke ta su rudu da ita, a kausasa masa, ba laifi, ba laifi. Da sunan sunna, da sunan limanci na sunna, ka batar da mutane, ka bata musu aqida, ai shiru. Dan kada a ce a ai ba bambanci tsakanin mai da raddi ma Ahlus sunna da ba Ahlus sunna, da ana tsoron wannan magana. A'a, mu ba ma tsoron ta, ku ta faɗa. Amma mu Musa akwai bambanci, yana da alaka da maganar da mutum ya faɗa da kuma girman su cikin al'umma. Yanzu ina tafiya da sai na wani ji wani jahili a titi, wani dan tasha irin wannan magana, ko wayansa dan yi bai kai ba. Amma wani malami ne da maganarsa za a ɗauka ya aiki da ita, sai na tsaya na kalle shi ma in samu daman gane shi waye tukunna, in ji daɗin mayar masa da raddi. An gane wani ko ba gane ba? Saboda hakan nan ana son a mai da tafiyan Ahlus sunna ta zama na yan bid'a, cewa ga wani ya kai wani Munzali, ya kai wani makani, ya kai wani matsayi da shi in yayi tabargaza sai a yi shiru. Yanzu dubi wannan limami nasu suke ce masa limami Ahlus sunna, wallahi ya faɗi magana da ko ƴan bid'an wannan zamani da na da can ban taɓa ji sun taɓa faɗa ba akan Ibn Taymiyyah, wallahi ban taɓa ji ba. Limamin nasu din, ko ƴan bid'an da can wallahi ba su yi wa Ibn Taymiyyah cin mutunci da rashin adalci abin da ya musu ba. Kun san abin da ya ce? Ina da shi a bidiyo da ya je wajen wasu ɗalibai yana musu bayani. Ka san dama shi aƙidarsa a yadda yake tafiya da sunna, iyakar aƙida ta tsaya Qur'ani hadisi. In ka je ka ɗauka wannan magana, eh haka take, gaskiya ne, a Qur'ani da hadisi ake samu aƙida. To amma wanda suka yi bayanin ta filla filla aka rubuta littafin aƙida, a ina suke? A littafafai? In ka ce baka yarda da su ba kuma ka zama ɗan mai tatsi ne. A littafafai? Ka koma littafin Imam Ahmad bin Hanbal, ka koma littafai irin na su Al-Lalaka'i, su Al-Barbahari, irin su Ibn Taymiyyah, irin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. In ka dawo na irin su littafin Albani, su Sheikh Salih Uthaymin, su Bin Baz, su Salih, ga su nan littafai da suka yi bayanin aqidai filla filla, wanda ta yi ma kai in ka karanta Qur'anin ma ba za ka iya gano ta ba, balle ka yi bayanin ta. To da ya zo yake wannan bayani, kusa abin da ya ce, bayan ya ce aqida kawai tana cikin Qur'ani da hadisi, sai ce wannan littafai da ake ta abina hayaniya akan su akan aqida. To da ya tashi sai cire yake cewa ga maganar da ya faɗa babba, wanda ko ƴan bidiya ba su taɓa faɗanta ba, sai ya ce su Ibn Taymiyyah ba su rubuta komai ba sai raddi, sai hikayo maganganun ƴan bidi'a kawai, wannan kuma ba addini ba ne. Subhanallah.
Subhanallah, sun yi ƙoƙari ma su yanke inda ya ce ba addinin nan ba, amma bai yanku ba. Yanzu don Allah, ko ƴan bid'an wannan zamani da na da, akwai wanda ya bata cewa Ibn Taymiyyah ba su rubuta komai ba sai raddi? Akwai wani babi a musulunci wanda Ibn Taymiyyah bai taɓa ba cikin littafansa? Tun daga tsarki, alola, sallah, azumi, zakka, haji, jihadi, akwai da bai taɓa ba? To abin da limamin su kenan ya faɗa. Ana cin mutunci daga Ibn Taymiyyah. Ko ƴan bid'a ba su faɗi wannan magana cewa bai rubuta komai ba, ba su yi rubutu akwai sai raddi. Sai faɗan abin da ƴan bid'a suka faɗa, ya ce wannan ba addini ba ne. Oh, Ibn Taymiyyah ba mai addini ba ne, kai ne mai addini ko? Imam Ahlus Sunna. Imam Ahlus Sunna. Kuma ya zo ya ce alwala wal bara, ya ce hauka ne. Billahi alladhi, haka ya faɗa, ce alwala wal bara hauka ne, ba wani abu da ake kira alwala wal bara. Kaji limamin Ahlus Sunna. Wanda Qur'ani cike kai abin da yake ɗauke da shi ma alwala wal bara ne. Kuma duk malaman musulunci na Ahlus Sunna daga farkon su har zuwa yanzu ba wanda bai rubuta aka alwala wal bara ba, bai magana akai ba. Don shine tsantsan musuluncin. Kai Shehu Salihu Saibi ma yake cewa in babu alwala wal bara, to addinai da gaskiya da ƙarya za su cakuɗa, rasa gane waye na gari waye ba na gari ba. To tunda dan so ka da ka so ni, ba dan yi gaba da kai dan ka ki gaskiya ba, ba dan yi gaba da kai dan kana bata ba. To ai wannan shine ainihin abin da dama Turawa suke kira wahdatul adiyan. Addini ya zama ɗaya, interfaith, a daina gaba da juna, duk addini na Allah ne, sai an je can shi ma yi wannan magana. Yace Allah ne ya san mai gaskiya. In ji limami su aka yi faɗa. Shi ma abin da limamin su kenan, limami Imam Ahli Sunna kenan. Muna da su. Muna da su. Shi sai Ibn Taymiyyah wasu rubuta komai ba sai raddi, sai faɗan maganganun da ƴan bid'a suka faɗa, ya ce wani ai ba addini ba ne. So kun ji, liman ne ba. Amma mu mun ce Imamu Ahlil Maja, liman ne na Maja, liman ne na Maja. Ya sake cewa wai kafirin da za a yi adawa da shi kawai shine wanda bai yadda Allah ne ya halicce shi ba, bai yadda Allah ne yake azurtawa ba. To Imam Ahli Sunna, yanzu wannan tauhidi, wannan tauhidi, ai mushrikan Makka ma sun yadda da shi. Wallahi mushrikan Makka, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ko mushrikan Makka tambaye su wani sama da ƙasa, ce Allah ne, wa yake azurta ku? Allah ne. Hal adkhalahum hadha fil Islam? Wani ya shigar da su musulunci? Suna nan a kafiransu. Sai sun je tauhidi na gaba, ba rububiyya ba. Sai kun je ina? Uluhiyya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai sun daina shirka. Wa in tabu wa qamu salata kenan. Sai sun tuba, sun yi sallah, sun ba da zakata, suka zama ƴan uwa, fa ikhwanukum fid dini. To kaji abin da ya faɗa. Ya ce kafirin da ya dawa da shi shine kawai wanda bai yadda Allah ne ya halicce shi ba, bai yadda Allah ne yake azurta shi ba. Sai ko kafiran Najeriya sun san Allah ya halicce su, sun san Allah ke azurta su ma sun sani, amma ba su yadda Allah ne kaɗai abin bauta ba. Ta wannan su ne bambancin mu da su. Amma abin da ya faɗa kenan, Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Kuma kana taɓa shi saboda yana da 'yan social media da aka yi tarbiyyar su, su ko wanda ya girme su ba za su zage shi, su ba sa ganin laifinsa. A wanda ya ce ba limamin Ahlus Sunna ba da shi ne mai laifi, sun yi ca. To ku ba ruwanku, ku bar mu, shi ya amsa abin da na faɗa, shi ya amsa. Ai yana da rai, yau da bai da rai sai ku kare shi, ku ce an masa ƙarya. To amma yana da rai, ya fito ce ba haka ba ne ko ya kare mana. Ku ne kwandonsa? Ku ne bakinsa? Ya san ni na san shi, ya san ni na san shi. Ya fito ya kare. Amma ba ku ba, yara, ba ku ba. Sai sa na ce muku, ku ɗalibai na, kar ku yadda, ba ruwanku a cikin wannan, ba ruwanku. Naku kawai addu'a. Ma ban yadda ku zagi kowa ba, kuma da ba ɗabi'ar ku bace. A duk yaran da suka mai da raddi a nan Bauchi matasa, sun mai da raddi ne ma ƴan uwansu matasa, amma shi ba su taɓa shi ba. Kuma wannan ita ce tarbiyyar mu. Amma su da ke ya yi training ɗin marasa tarbiyya, ni suke zagi.
Kakansu. Ba haka ba ne, da ba su da tarbiyya. Da ba su da tarbiyya. Da aka ku kar ku sa baki, ba ruwanku, ku bar shi, shi ya kare. Shi ya kare. Abubuwa maganganun da yake faɗa muna da su. Muna da su, suna nan da yawa na taɓar gaza. Wanda suka saba ma, ka to ba za ka taɓa Imam Ahmad ya irin wannan magana ba. Ka dubi taron 'yan bidiya ka ce 'yan uwanmu. 'Yan uwanmu. Wanda ya tashi kare wannan magana, ka ji abin da ya faɗa? Sai ya ce ai Allah ya ce wa ma sahibukum bi majnun. A kalmar nan ta sahib, tunda Qur'ani ya ce manzo Allah abocin ma abocin su, to su ma waɗannan da ya halatta ce ƴan uwanmu. Da kuma ayan da ya kawo wa qala lahum menene, wa qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaqun. Sai ya ce to ai gashi annabi Nuhu ma Allah ya ce ƴan uwansa ne, amma ƴan uwansa na ina? Ƴan uwansa na ina? Ƴan uwansa na ina? Na ƙasa, na ƙasa ko na ƙabila ko na jini, ko ba ka ba ne? Duk malamin ta sai ka tafi ba ƴan uwa ne na addini ba. Kai ko maganan addini kake yi, ba maganan ƙasa kake ba, maganan ƙabila ba, balle a ɗauki maganan kacusa can. Magana ce ta addini kake, zaka nan ko ka ki kaso ƴan uwa ne na addini kake nufi, ba wani fassara kuma sai wannan. In ko ba kake nufi ba, to ka batar da jahilai. Kai irin karantarwar nasa ne ma wani yaro ya fito yake cewa su wallahi dole su ce ma ƴan bidiya ƴan uwansu. Billahi alladhi na gan shi aka nuno ya ce dole mu ce ma ƴan bidiya ƴan uwanmu. Kalma ma ƴan bidiya bata almajirinsa ne, koyarwarsa ne. Ka ji aqidan da yake cusawa. Da ya tashi wai sai ya ce wai mutanen duniya uku ne. Na ɗaya akwai musulmi mumini mutumin kirki. Na biyu akwai musulmi fasiki. Na uku akwai kafiri. Yace babu na biyu. Da ya tashi sai ya ɗauko ƴan bidiya sai saka su a cikin musulmai fasikai. Ƴan bidiya sai saka cikin musulmai ne fasikai. Don Allah, ƴan bidiya ne da muke gwagwarmaya da su fasikai ne na wadda ake nufi? Don nan ma akwai shubha. In ka ce fasiki, me kake nufi? Kana nufin fasikanci na kafurci ko fasikanci na sabo? Amma bai yi ba saboda maja, saboda maja ya ke bayyana gaskiya. Eh, akwai fasikanci na kafurci, amma ba shi kake nufi a nan ba. Har ga Allah ba shi kake. Wal kafiruna humul fasiqun, ba shi kake nufi a nan ba. Ba shi kake nufi ba wallahi. Dama cikin musulmai babu fasikai ne? Akwai. Wannan ba za ka kore masa ukuwa ba, dan uwanka ne a musulunci, tunda yana na a musulmi. Dan uwanka ne. Mu dan mutum ya sha giya, ba za ka ce ba musulmi ba ne, ko yayi zina, ko yayi sata, ba za ka ce ba musulmi ba ne. Wannan su ne fasikan da ake nufi, ba fasikanci na kafurci ba. Wanda suka ce in Allah ya taɓar gaza suna gyara masa, wannan kafurci ne. Wanda suka ce baba uban Allah Inyasi, kafirai ne. Wanda suka ce kamar tambaya Inyasi ya fi Allah, kafirai ne. Ta ci ta gyara Inyasi ne menene? Barhama ne ubangijin ku, waɗannan kafirai ne. Wanda suka ce Salatul Fati ta fi Qur'ani sau 6,000, wannan kafirai ne. Kuma su kake magana da a kansu kace yan uwan mu. Haba, haba baba liman, haba, ka ji tsoron Allah, ji tsoron Allah, a ga mutane gaskiya don Allah, a bar maja. Maja yana da cin abin da ya haifar da maja, bari ku ji. Confirm. Wasu na cewa maja ta samu asali ne lokacin da Abdul Jabbar ya taɓar gazansa, aka taru don a gama da shi. Eh, yana daga ciki, amma akwai wani dalili. Bari in gaya muku shi ku ji. Dalili na biyu, da yawan su masu waɗannan wanda ake tura social media ɗin su ban sani ba. ‘Yan hayaniya ne kawai, ba sani ba. Ku tambaye mu, mu da muka ga jiya muka ga yau. Dalili na biyu abin da ya haifar da maja, kashe Malam Jafar. Allah ji kansa, Allah kashe Malam Jafar. Kashe Malam Jafar daga abin ya samu asali. Da aka kashe Malam Jafar, akwai manya-manyan malamai, sai tsoro ya shige su. Sai su ga cewa a'a, abin da aka yi wa Malam Jafar ɗin ba su ma fa da a yi musu, da haka nan mu sassauta, mu sassauta, mu sassauta, kada mu ma a zo a kashe mu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akwai malami yana raye da aka kashe Malam Jafar da ake magana, kuma da suna ya ce ashe jawo kansa, bakin sa ya jawo masa. Billahi allazi la ilaha ya ce bakin sa ya jawo masa.
Ya ce Malam Jafar ma kashe ya kai, bakinsa ya jawo masa, kuma ahli sunna yake wannan magana. To kaga kenan shi yanzu sai kama bakinsa. Kun sani ko? Mu ba mun ga jiya, mun ga yau. Ku ba ku sani ba, ku yara ne yawancin ku, ba ku san me yake gudana ba. Wallahi tallahi yana raye malamin ya ce abu Malam Jafar ma bakinsa ya jawo masa. To haka kenan kai ka kama bakinka, in ka ji kai ba abin da ya samu Jafar zai same ka. Wannan ya cin dalili da yasa aka kafa maja don a samu ƴan uwantaka a tsakani, a samu sassauci, su ma kar a kai musu hari. Mu kuma ba ma tsoron wannan. A mu ba ma tsoron wannan. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mu mun dogara ga Allah. In mun mutu insha Allah muna kyakkyawan tsammani. In kuma mun dan saura mun ci nasara, mun watsa addini, mun watsa aqida. Amma tsoron wani dan bid'a, a da haka kar ku ɗauka matsalan Abdul Jabbar ne kawai. A'a, to in matsalar Abdul Jabbar ne ba, ai ku a matsayin ku ɗalibai, ai na yi magana lokacin da aka yi maja na Abdul Jabbar, nace to akwai illa fa ta taso. Kun na faɗa ko ban faɗa ba nan? Nace akwai sharrin da zai taso bayan majan nan don a kashe matsalar Abdul Jabbar, gashi ta taso. Shine za a zo ana sassauci ma yan bid'a, ana kin tattauna kan menene muna na aqidan su. Ba shine ta taso ba ne? Shine bayan maja. To ni kun sani, wato shi kansa Abdul Jabbar, wato dan yana da wauta ne, bai da wayo. Allah bai da wayo. In mun ƙara gaba kaɗan mu ce bai da hankali, amma dai na fi tsaya ga bai da wayo. Kun san dalili? Da Abdul Jabbar yana da wayo, da bai shiga halin da ya shiga yanzu ba, da bai je kurkukun nan ba. Ta babbar magana. Allura ba za ta tsokano garma. Yanzu ‘yan kogo za su ji daɗi, ‘yan kogo. Kun san abin da ya zace muku Abdul Jabbar bai da wayo har ya kai ga halin da ke ciki? Kun san da aka yi maja, ‘yan Tijjaniya sun shiga ciki don ya tsine ma Ibrahim Inyas ashar, ya tuttura masa ashar. Kadiriya kuma ya fara juya mata baya, ya koma shi'a shi'a ne, Kadiriya Kadiriya ne. Dama yan izala kan bai ba su ba, daga zama har ƙasa ya musu rubdugu, wahabiyawa dama bai ba su ba. Ko gane ba ne, kai yayansa ma Qaribullah bai bashi ba. Kaga Abdul Jabbar ya zama common enemy, al-aduwul mushtarak, al-aduwul mushtarak. Da wannan matsala ta taso duk sai suka haɗu. Gwamnati ma da nata ɓangare na siyasa, da wala ko kaki kasu akwai siyasa a ciki. Ya ita ma nata a ciki. Ka san akwai many factors. To shikenan Abdul Jabbar da ya waɗannan maganganu nasa na tabar gaza, waɗanda da ba su da dalili. Ko da ya yi da kyakkyawan niyya, a ciki akwai jahilci a ciki. Akwai jahilci a ciki. Akwai kuma rashin fahimta. Shi a nasa wautan fa, wai yana kare manzon Allah ne daga waɗannan abubuwan da ake jingina masa. Haka yake faɗa. Kuma sai ya je yana cin mutuncin manzon Allah, abin da babu su a littafin, babu su. To shikenan sai aka yi maja, aka dinga bin maganganunsa da ya faɗa na rashin hankali, na rashin tarbiyya. Aka ce to, aka laƙana ma yara ‘yan maja, ‘yan tallan maja, aka je aka laƙana musu, aka ce ku tambaye shi kaza, ku tambaye shi kaza, ku tambaye shi kaza. Wanda wannan tambayar ko kai ma za ka yi, kai yara ma za su yi. In aka laƙana maka, ah, kawai dan ka faɗi maganar da babu ita a cikin Buhari an ce kawo ta, wai ba da iya wannan ba. Maganar da ya faɗa ba ta cikin Buharin. To sai aka laƙana ma yara ku tambaye shi, ina kaga kaza a cikin Buhari, ina kaga kaza a cikin Sahih Muslim. Ba inda zai nuna, babu, sharhi nasa ne, bayani nasa ne, kawai gane ba ne. To da yana da wayo, da yana da wayo, ga mafita inda take. Sai ya ce ku yi haƙuri. Kun ga wannan maganganu da na faɗa suna nan a cikin littafan shehunai ma. Ba ni na fara faɗan su ba. Ni laifi na kawai bayyanawa. In kuma an yi musu a ji a ɗauko littafan Tijjaniya. Akwai inda suka ce wa manzo Allah tamul aska, mai cikakken cuta.
Akwai zagi ne. Akwai wanda suka manzo Allah suka ce masa mutahajjir jamidi, suka ga manzo Allah jamidi ne. Wai baya motsawa, ya bar annabci wa kansa shi kadai. Suka kira manzo Allah jamidi. Maganganun kafirci suna sai Abdul Jabbar ya ce to ina a ɗauko su a karanta. Na Kadiriya ma a ɗauko a karanta. Haka na magana da na yi ba ni kaɗai na fara faɗa ba, a ɗauko su a zo a karanta su ma a musu hukunci. Amma da ke shi ma wawa ne, ba da abin nan, sai bari aka hukunta shi. Wallahi akwai maganganun da kafircin su yafi na wanda Abdul Jabbar ya faɗa cikin littafin sun kada karantawa. Wallahi akwai su. Kuma dukkan su da na Kadiriyan da na Tijjani duk akwai su. Duk akwai, har na Shi'a duk akwai. Amma ina sai ya zo ya gagara karewa kuma bai kawo wancan ba. Ah, ku yi haƙuri, laifi na bayyanawa. To tunda laifi na bayyanawa ne, to na tuba. Amma maganganun nan na faɗa na cin mutuncin manzon Allah akwai a littattafanmu, akwai a na Tijjaniya, akwai a na Qadiriyya, akwai a na Shi'a. Kai, a na Shi'a ma akwai inda aka ce ran tashin kiyama sai an yi azzakarin manzon Allah azaba saboda ya tashi fasika da shi Aisha. Suka ce an koya su azzakarin manzon Allah ciki. Wallahi sun ina na da tafi in kana son kawo maka, saboda ya taki Aisha a wurin su kuma kafira ce fasika. Yana na littafi. Abdul Jabbar ya faɗi wannan. Har kana Abdul Jabbar yana da wauta ne. Wallahi da bai je ba, ai a nan kawai da ya tsaya, a to na ji na faɗa, eh to amma ba ni laifi na da kuke tuma da shi ne bayyanawa. Wannan maganganu na cin mutunci suna nan a littafan mu. Dole kuma a kira waɗannan shehunan su zo su a ɗauko littafin, in ba ka bai tsaya tsame ce ba wani hukunci za a mini. Na karanta suna nan a ciki, sai ya biya tsuntsunto ya je buɗe wannan Jawahir Ma'ani ya ɗauko, Fatawar Rabbani ya ɗauko, Duratul Kharida ya ɗauko, Ibadatul Ahmadiyya ya ɗauko, sai ya zo kuma menene wannan littafi na Qadiriyya ɗin nan, Tabridul Khatir, Tabridul Khatir a ɗauko, yana nan littafin a kasuwan Kurmi, yana nan nan na sayo, yana nan inda wai Abdulkadiri abin da ɗinsa muridinsa ya mutu. Wannan ba mu magana fa ƙarya ce, dan ƴan Kadiriya suka dangana masa, mu ba da Abdulkadir ya faɗi wannan magana ba. Wai muridinsa ya mutu, uwa ce wadda bata da kowa sai wannan yaron, shi kaɗai ne a wurinta, kuma ya zo ya mutu, sai ta kawo ƙara wajen Abdulkadiri. Abdulkadir kawai da ya daga kai haka sai ga mala'ika mutuwa dai Hausa mai ya bi shi, ya ce kai tsaya, ba ni ran muridina. Sai mala'ika ya ce masa, haba Abdulkadiri, Allah ne fa ya turo ni ɗauka, yanzu in naje nace babu wannan rai ɗin nan na mai da shi. Ya ce kafa bani, ya hana shi, kafa bani, ya hana shi, ya fiske jakan rayukan mutane, kowa ranan ransa ya koma. Abdulkadir ya ce wai mutuwan yau duk an fasa yau mutu, yau ba za a yi mutuwa ba, duk wanda ya mutu an fasa ransa ya koma. Da ya ƙwace jakan mutuwa din da mala'ika mutuwa ya ɗauko, duk sai koma jikin kowa. Da mala'ika ya je wurin Allah, sai Allah ya tambaye shi ya ce ina rayukan da ka ɗauko yau? Sai ya ce bawanka waliyinka Abdulkadir ya ce in bashi ran muridinsa, na hana shi, duk ya fisge, kowa ya koma wajensa, ran kowa ya koma can. To da baka bashi ba, ga ka mana asarar rayukan yau duka. Billahi allazi la ilaha huwa, wannan magana tana cikin littafi na yan Kadiriya suka rubuta, an bata nan gobe akai ne a yanka ni, akai ne a yanka ni. Kai Abdul Jabbar, har ka bari wai har ka bari a zo ana abin nan ɗinka. Na ce maka yana da wauta ne, yana da wauta. Laifinsa faɗa cin mutuncin manzo Allah a cike yake littafin waɗannan mutane. Kwanan nan ba wani bai fito yake salatul Ibrahim Fati ta fita Ibrahimiyya ba? Wannan ba cin mutuncin manzo Allah ba ne? Ba rena maganarsa ba ne? Ba kafirci ba ne? To amma shi an kama shi saboda yana da gata. Shi ma Abdul Jabbar bai da gata ne. Shine gaskiyar magana. Yawwa, shine gaskiyar magana. Kai, dole mu ga muku gaskiya, dole mu ga muku gaskiya da take. Yawwa, haka nan maja, mu koma kan maja. Lokacin nace maja na akwai barna a bayanta, za ta fito, kuma gashi ta fito. Nace barnarta za a yaudari waɗannan masu kiran kansu Ahlus Sunna su ja baki akan barna da waɗannan da aka yi maja da su. Don menene? Don ba su kariya, don ganin, don alfarma. Wani bai fito ya faɗa ba? Yace saboda kara suke yi, yace saboda kara sai za ba su karanta abubuwan da ke cikin Jawahirul Ma'ani na kafurci.
Amma yanzu an matsa musu za su fita suna karantawa. Mecece karan? Maja. Maja ita ce karan. Wallahi maja ce. Wallahi maja. Shegiyar ƙungiya kenan. Kuma asalin maja kun san da ta fito? Wallahi daga Yahudawa ne. Shi ita ce unity of religion. A haɗa musulmi da kirista wuri guda. Kai a Falastinu kama an yi ga coci ga masallaci duk wuri ɗaya suke. Kawai in ka zo kai musulmi ne ka shigo ta nan, kirista ne ka shiga, amma farfajiyar ɗaya ce. Unity of religion. A wajen Shi'a kuma taqarubul adiyan sunanta kenan, kusanto da addinai. Za ka suna ta lecture 'yan Shi'a, ku ƴan uwanmu ne, ku ƴan uwanmu ne. In kun jiwa kuma su muku gwalo su zage ku. Taqarubul adiyan, kusanto da addinai, duk aikin Yahudawa ne. A mai da addini ɗaya, ba hancini, ba suka. Imam and the Festo, Imam and the Festo, Festo and the Imam. Wannan waye wannan ruwan Tijjaniya, ruwan Shi'a, dan Kaduna ɗin nan. Eh? Nura ne a shafa. Ka san dama Yahuda sai su je dubi lalacaccen musulmi wanda bai san addini ba, sai su bashi kwangila. Shi kuma sai ta yi Nura ne a shafa. Imam and the Fasto su tafi Ingila, su tafi Germany, su tafi Faransa. Addini ɗaya, a je coci, a je masallaci, in maulidi ya zo a haɗu a yi, in sallah ga wani faso gashi a na faso, gashi nan ga faso na babban faso a wajen maulidi, ga manya manya malamai, ga faso a tsakanin su yan bidiya. Eh, wallahi gashi nan wannan maulidi suka yi. Ya zanzare abunsa da kwat ɗinsa. To ai ya san maulidin ba addini ba ne, shi ya sani. Shi ya san, wallahi ya sani. Yayi sallah mana. Ya je juma'a yi sallah da shi mana. Abinda suke a wajen maulidin shi suke a wajen Christmas. Wajen Christmas ana rawa, wajen maulidi ana rawa ko ba yi? Wajen Christmas ana kiɗa ko ba kiɗa? Wajen maulidi ana yi ko ba yi? Wajen Christmas ana haɗuwa mata da maza ko ba haɗuwa? Wajen maulidi ana haɗuwa mata da maza ko ba haɗuwa? Wajen Christmas akwai zaga gari, wajen maulidi akwai zaga gari ko ba? Public disturbance kenan. Amma kaga ba je kansu ko public disturbance. A shekaran jiya an ga public disturbance. Shekaran jiya an ga public disturbance. Kuma gashi a nan, billahi allazi la ilaha, wajen maulidi suke cewa la ilaha illallah Inyasi, la ilaha illa Inyasi. Inyasi kai ne jininmu, Inyasi kai ne jikinmu, Inyasi kai ne Allahnmu. Gashi a wajen maulidi. Bari na saka muku ji inda lokaci, bari na saka muku ji. La ilaha illallah Inyasi. Abin da yawa, da wannan rabar da baku kawai, abin da yawa. La ilaha illallah Inyasi. Jininmu ne Inyasi, rayuwarmu ne Inyasi, Allahnmu ne Inyasi. A wajen maulidi. Kaji. Shirka da kafirci da kiran wani wanda ba Allah ba. Ai na sha gaya muku na ce wallahi a Afirka ba ai wata musiba da ta kai Ibrahim Inyasu ba. Wallahi ya batar da mutane da yawa wannan mutumi. Allah ya batar da mutane. Allah, mutane sun halaka, suna kuma kan halaka. Allah suna kan halaka. Inyasu ya cutar. Allah ya cutar. Allah ya cutar da al'umma, ya cutar da addini. Allah ya cutar. Allah da yawa ga suna bautansa. Allah. Yanzu shi wannan Christmas ɗin na musulmi, Maulidi dan Christmas ne, ko ba Christmas ba ne? Kuma sai birthday, ko ba birthday ba ne? Tuna ranar aihuwa. Su kansu sun yadda sai bayan shekara 400 aka fara shi. To abin da aka fara bayan shekara 400 shine kuma ya zama addini, za a ba da lada? Don Allah, kenan addinin bai cika ba? Ƙarya Allah yayi, ƙarya manzo Allah yayi. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Da ƙarya ce wannan aya, addinin bai cika ba? Bayan shekara 400 da rasuwan manzon Allah, Muzaffar sarkin bid'a na ƴan Shi'a. Ƴan Shi'a suka kirkiro Maulidi. Iktida'an bin Nasara, koyi da Kirista. Kirista suna murnan aihuwan Annabi Isa, su ma suka ce musulmi su ma su yi na aihuwan manzon Allah. Shine asalin Maulidi bayan shekara 400. Kuma shine Allah dai ba da lada. Abinda manzonsa bai zo da shi ba, Babu a Qur'ani, babu hadisi. Wani sahabi bai taɓa yi ba, tabi'i ba ta yi ba, tabi kuma shine da babu lada. Ga iskancin da aka shigo da shi ciki, shirka, maganganu na kafurci, maganganu na biɗa, haɗuwan mata da maza, kaɗe kaɗe, duk wani sharri ya kudundun cikin maulidi, duk wani sharri ya kundundun cikin maulidi, duk wani sharri, duk wani sharri yana cikin maulidin kana nema. Shirka na ciki, biɗa na ciki, fasikanci, rawe-rawe, haɗuwan mata da maza, duk yana ciki. Yau maulidi bai bar komai ba, iskancin da ake a duniya ya kunshe su. Shine Allah dai ba da lada? Shine Allah dai ba da lada? Allah ya jarrabi waɗansu ma sun je sun yi kaɗe-kaɗen sun dawo, jirgi kwale-kwale ya nitse da su, su biyo ƴaƴan wani shehu a Kano. Sun je sun yi shirkan su, suna dawowa kwale-kwale ya kife da su. Ina Inyasi? Ina Inyasi? Ku kira shi mana. Ina Tijjani? Fad'uhum falyastajibu lakum, ku kira su mana. Makaretan banza, an batar da ku. An batar da ku. Yanzu shehin ɗariƙan na Ƙadiriya, abokin karatuna ne, Karibullah, mun yi bayar da shi. Wai yanzu ya ja samu wani curan dutse. Wai daga Uhudu ya ɗauko. Ana ta shafa ana neman tabarruki. Dutse fa, ɗan wani curi haka. Kwanakin ba ta zo da wani silin gashi, wai gashin manzo Allah ne ya samu. Aka zo ana ta wanke mutane suna sha. Wai ya samu dan, wai a jikin kyallen kaba ma da ake nannaɗe ta, wai ya dan samu dan wani ɓangaren sa shi ma ya kawo. Ai malamin bidiya, jirgin bidiyan ka shiga ya kai ka wuta. Ya kawo hadisin da manzo Allah yake cewa Jabal Uhud nuhibbuhu wa yuhibbuna. Eh, haka ne, haka manzo Allah ya faɗa. Amma manzo Allah ya ce a shafa shi a nemi tabarruki? A nemi tabarruki da shi? Sabon manzo Allah 70 aka kashe a jikin dutsen. Me yasa dutsen bai hana musu mutuwa ba? Har Hamza yana ciki, babban manzo Allah, ga sunan shuhada. Mutum 70 aka kashe a yaƙin Uhudu a jikin dutsen ne. Me dutsen me kare su? Dutsen bai amfanarwa, bai cutarwa. Sai sa Umar da ya zo yana dawafi cikin dutsen Hajarul Aswad, ya ce, "A'lamu annaka jabal la tadur wa la tanfa." Sai na san kai dutse ne, baka amfanarwa, baka cutarwa. Walaula lam ara Rasulallahi sallallahu alaihi yuqabbiluka ma qabbaltuka. Yace wallahi kai dutse ne, baka cutarwa, baka cutarwa, ba dan na ga manzo Allah yana sumbantan ka, wallahi ni ma da ban sumbance ka ba, dutse. Kaga, ka ji masu tauhidi. Amma kaga wani dan bidi'a ya je ko masu ko me ma tabbaci ma dutsen wanda ya samu. Ta yi masu aikin da kiya ne a Kano sai dan fasa dutse ya je dan ɗauko. Masu aikin hanya. To tunda su mabiyan dibgaggu ne muridai, duk abin da ya faɗa ba sa musu, ta yi ana aikin hanya ne, ya je dan ɗauko nan ɓangare ya zo ce musu dutsen Uhud, kuma za su yadda. An ce ka zauna shi a gaban shehi kaman gaban gawa, gaban mai wanka, baka motsa komai kai, duk abin da ka faɗa maka sami'na wa ata'na. Alal ra'si wal, haka ne ko baka ba ne? Sai sa da aka tambayi Sheikh Salihu Usaimin da Bin Baz, me hukuncin ɗaukan wani abu daga wurare masu tsarki a fita da shi wajen Makka ko a Madina a fita da shi a tafi wani gari? Yace bai halatta ba. Wanda ya ɗauka kuma ya dawo da shi. In bai samu dawowa ba, ya yi wasiya wanda ya amince da shi ya dawo da shi ko ya binne shi. Ba a fita da shi. Wanda suka ɗan yi sassauci ma Hanafiya ne. Amma wajen neman tabarruki kan ittifaqan haramun ne. Kowa ittifaqi cewa a shafa dutse. Ana neman, dubi wannan shajaratul ridwan. Wannan bishiya inda Allah yake cewa, "Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara." Hakika Allah ya yarda da mu'minai lokacin suka yi wa manzo Allah mubaya za ta fi yaƙin, da tafi Makka, umratul qadiyya. Duk suka yi mubaya. Allah ya ce ya yarda da wannan mu'minai din, suna su Abubakar, su Umar, su Usman da sauransu. A zamanin Umar sai aka zo ana tabarruki da ita. Wallahi ya sare ta, ya kona ta. Magana ta kare. Ga dai sunanta zuwa Qur'ani, ya sare ta, ya kona ta. Domin zari'atan ila shirki. Saddan lizari'a, don a toshe ƙofar shirka, aka je ana neman tabarrukinta. Yanzu yau 'yan bidi'an Bauchi da za su ga dan wani ganye yayi kamar Muhammadu, to gobe sai kaga suna cin wannan ganyen, sai sun cinye wannan bishiyan. Sai kaga ƙauyawa Fulani sun zo suna neman shanu a jikin bishiyan. Irin wannan sare ta ake yi. A raba mutane da shirka, a toshe ƙofar shirka. To yanzu wannan ya je ya ɗauko dutse daga ba san inda ya samo ba, ya ce da na Uhudu ne. Ga jahilai suna ta shafa, suna shafa a fiska. Ga ku hau kan social media ku gani. Wace ka ɗauko ɗan bidi'a, kamar ɗan bidi'a, kamar in ba ka ba za ka haɗu da Allah.
Dan bid'a. Karibu ne, Karibullah, mun yi Bayero University da shi, Karibullah dan bid'a. Ka san yan bid'a suna so su kamba ma gidansu. To yanzu dan ya kamba gidansu, akwai gashin manzon Allah a gidansu. Kaga da riƙa zuwa. Ana dan ba da hadaya. Ka gane? Ko gane ba ne? Akwai kuma dan kyallan jikin Ka'aba da aka ina ya samu yanko, oho. Wallahi mutanen Makka da sun san ta yanko ta ba za su bar shi ba. Ko shi ma wajen wani tela ya je dan samu mai kama da shi ba mu sani ba. So ya kawo shi ma ana tabarruki. To yanzu ga dutse ma ya samu. Ga dutse. Yan bidi'a, yan bidi'a. Shi ba malamin bidi'a baya tunanin tsayuwansa gaban Allah ya tambaye shi, shin abin da kai ɗin nan wace kai? Ina ka samo shi? Ba bai rubutu akai ba. Ka je ka duba Majmu'ul Fatawa nasa. Kai, akwai littafin sa ma Ikhtiyaratul Fiqhiyya. Duk maganar sallah komai sai dai kawo shi a ciki. Amma ka ce wai ba su rubuta komai ba sai raddi, sai kuma faɗan maganganun da malaman bidi'a suka faɗa. Oh, kuma wani shine limamin Ahlus Sunna. A ni ban yadda ba, limamin ku dai, limamin ku dai, ni ba limami na ba ne. Limamin ku, limamin ku na maja, Imamu ahlil maja mun yadda, amma ba Ahlus Sunna ba. Ko ba wani mutum dan tsufansa ko dan abin da zai bata mana addini mai shiru, babu shi, ko dan shugaban wata ƙungiya, babu. Ku je ku yi ta zagin, amma ni na sa ɗalibai na kasa zage shi. Ba za a zage shi ba, amma ni dan mayar masa da raddi ya amsa shi. Amma dan wani shara, wani almajiri yayi, na ruwana da shi? Sai in bar shi da yara yan uwansa, in bar shi da yara. Yawa, shi an wuce shi tuntunin. In kana so a san ka dai ta hanya na, ba za a san ka ba. Allah, ba za a san ka ba, sai dai ka ƙara fadawa rami. Yawa, sai dai ka fara ƙara fadawa rami. Haka maja ta cutar, ta cutar. Wahdatul adiyan, unity of religion, taqarubul adiyan, da interfaith ne, sharrin ta ne. Wallahi ba za ka taɓa samu a tarihi ba malaman suna da suka gabata wai sun yi taimakekeniya da 'yan bidi'a wai don a kashe bidi'a. A kawo mana gurin duk Hilful Fudul wanda da 'yan bidi'a aka yi. An yi shi batun gabanin ma zuwan musulunci ne, kuma yana da kake gaba hujja da shi tun kafin a aiko manzon Allah ne aka yi, kuma an yi ne a kashe wata barna, cutar mutane da ake a Makka. Ba wai an haɗu da 'yan bidi'a ba ne. Amma bayan zuwan musulunci mai manzo Allah ya faɗa? Inni la asta'inu bi mushrik. Lokacin da wani mushriki ya zo da raka manzo Allah je yaki da shi, manzo Allah ya ce inni la asta'inu bi mushrik, ni ba na neman taimakon mushriki. Haka manzo Allah ya faɗa, ya ce ni ba na neman taimakon mushriki, in kana son ka taimaka ka musulunta. Amma yanzu ko zo kun yi maja da 'yan bidi'a, yin majan ta hana kuma gana kan wasu bidiyoyinsu saboda kuna musu kara. Duk wani barna mu yi shiru, ku bata mana aqida, ku bata mana addini, mu yi shiru? Kalla, wallahi ƙarya kuke yi, ƴan maja, ƙarya kuke. Mun dinga caccakan ku kenan, wallahi mun dinga caccakan ku kenan. Ah, to dubi ayyanci na sayan da yake ƙara yi wa ɗalibai na kai. In za ka yi faɗa da wani abu, sai ka yi faɗa da kishiyarsa. In kana son ka yi faɗa da shirka, in kana son ka yi kira zuwa ga tauhidi, sai ka yi faɗa da shirka. Ko gane ba ne? Don shi ne kishiyar tauhidi. In kana son ka yi faɗa, in kana son ka raye sunna, sai ka yi faɗa da bid'a. Dolen ka ne. In kana son ka tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'umma, sai ka yaki kishiyan haka. Amma mutum ya ce wai ka yi magana kan tauhidin ka kawai, kar ka taɓa abin da waɗansu suke yi. Salo, wani salo ne kuma? Wani salo ne wannan? In yi magana kan tauhidi, ban yi magana kan shirka ba. Na yi magana kan sunna, ban yi magana kan bidiya ba. Anya, ‘yan maja, kun yi wa kanku adalci? Kun yi wa kanku adalci? Ai dole a yaƙi kishiyan abu. Man yuharibu shirka, ay, man yuqimu tauhida, la budda an yuhariba ash-shirka. Man yad'u ila sunna, fala budda lahu an yuhariba diddaha. Duk wanda yake kira zuwa ga sunna sai yaƙi kishiyanta, ita ce bid'a. To mu maja ba za ta sa mu zo muna kira ga sunna mu shiru kan bid'a ba, sai mun yaƙi bid'a kafira, sai mun yaƙe ta. Ba za mu zo muna magana tauhidi ana ce Inyasi ya fi Allah mu shiru ba, ba za mu yi ba, sai mun nuna wa mutane, sai mun wayar mutane kai. Saboda haka ƴan maja ku sani, mu yanzu abin da muka ɗauke ku shine mun fito yaƙi, yaƙi da shirka, yaƙi da bid'a.
To amma yanzu ga wani gurin rami ne, sai mun cike wannan rami mu samu wajen wucewa. Mai hankali ya gane. Wannan shine sai mun a matsayinka na soja, ka taho da tankokinka na yaƙi da ammo ɗinka, sai ga ruwa. Ta ina tankas naka da ammo ɗinka za su wuce? Sai ka yi gada. To mu ma yanzu waɗannan sai mun gama da su tukunna mu ci gaba. ‘Yan maja. Sai za kai, tun da na fara magana maja, kun ji satin da ya zo ban taɓa ta ba? Wallahi sai na taɓa ta. Ku da dinga yi kenan. Saboda su ne blocks ɗin da ke tsakaninmu da su suka tare mana. Su ne sun hana mu kaiwa ga tsantsan bid'an da shirka ɗin, mu ci gaba da jira a kanta. Sun zo sun zama na standing block. Suna zo zama da kadangaren bakin tulu. To dole mu yaƙi maja. Munafukar aƙida, shegiyar aƙida, munafukar aƙida, wanda ke cakuɓa da tsakanin ƙarya da gaskiya. Har mutane su kasa, ƴaƴanmu za su taso su kasa gane me ƙarya me gaskiya. Na ce maka wani yaro gashi na Kano, ya ce wai dole ma mu ce ƴan bidi'a ƴan uwanmu ne. Dole fa ya ce. To wace dolen? Allah, manzonsa, baka kawo dalili ba yaro. Yaro baka kawo dalili ba. To irin wannan limami su irin karantarwar su kenan. Mu kuma da ƴaƴanmu muke so su taso kan tsantsan tauhidi da sunna, babu shagube, ba sassauci. To yanzu ana so a hana mu wannan. Ana so a hana mu wannan. So gaskiyar magana, maja ƙungiya ce take faɗa da tauhidi, ko ka sani ko baka sani ba. Yawa. Kuma na gaya maka, magabata ba su haɗuwa da ɗan bidi'a su yaƙi bidi'a. A'a, gaba ɗaya ake musu, da bidi'a ɗin da ƴan bidi'a ɗin duk ake musu, da bidi'an da ƴan bidi'a ɗin. Amma ka haɗu da shi, ka san zai iya kawo hadisin da cewa Allah zai ɗaukaka wannan addini ko da da fajiri. Sai yasa malamai ma suke cewa in da je wurin yaƙi, ga fajiri mai saɓon Allah, ga kuma taƙiyin mai tsoron Allah, amma fajirin shine jarumi, fajirin shine mai ƙarfi, taƙiyi ɗin malalaci ne bai da ƙarfi, aka ce a zaɓi fajirin, sai Allah ɗaukaka addini da shi. To ce maka kai ɗan bidi'a mai bayyana kafurci a bidi'ar tasa shi ake nufi, kuma aka ce a yi masa shiru, a ƙyale shi don kara, haka aka ce shi ne ɗaukaka addini. Rusa shi dai, rusa shi. Wannan kenan. Abu na gaba, kun san na ce muku huɗubar yau tana da rassa. Abu na gaba, yajin aiki da ma'aikata da za su yi a ƙarƙashin NLC a sati mai zuwa, ina goyon bayan su 100 bisa 100. 100% support. Sai ka tambaye ni me dalili. Kafin nan ina musu addu'a, kada Allah sa a ba su cin hanci su janye. Inda gaske ne su ci gaba, Allah zai taimake su, zai taimake mu. Abun mamaki, wannan gwamnati ta janye subsidy, agaji, tallafawa da ta janye ga halin da ƙasa ta shiga ciki. Da ta raina hankalin mutane ta ce bari ta zo ta ba da taimako. Taimako? Ka ƙwace mun dukiya na, ka ƙwace mun arziki na da Allah ya bani, ka zo ka je ka ce bari ka bani taimako? A taimakon gidan uwar wa da ka bani taimakon? Dukiya ta ce fa Allah ya fitar mun da ita, ta wace? Ka ƙwace, kuma ka ce bari ka zo ka san mun wani abu ka taimaka mini, ka kira shi taimako ma dan Allah, wannan ba cin mutunci na kai ba ne? Wai an ba da biliyan 5-5 wa jihohi, ko biliyan 3 ko biliyan 2. An zo ana raba shinkafa. Dala akwai ɗan Dutsen Tanshi da ya samu wannan shinkafar ma? Warwaso aka yi ko? Yawwa. Yawwa, ka ji ko? To wannan warwason da aka yi, ko ya kai kuɗin da aka bayar ko bai kai ba, takurin kus, an gama, an gama, an gama. To mai yiwuwa sauran kuɗin ya zo kuma kila a sake yin haka, a zo a yi warwaso. Kai, Allahu akbar. Don haka Masu yajin aiki, in kuka fara sai baba ta gani. Kun tattauna da su, abu bai yi ba, har kun yi wani strike, yajin aiki na menene? Na gargaɗi, ba a yi ba. To yanzu kuka fara, sai an dawo da subsidy, ku bari. Sai an ƙara wa ma'aikata albashi, kowane ƙaramin ma'aikaci aƙalla bashi 300,000. Yi mana. Ha? To, 100,000 kuma me za ta yi maka? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni miliyan 1 ba ta isa na a gidana a wata ɗaya. Wallahi miliyan ba ta isa na. Billahi allazi la ilaha, miliyan ba ta isa a gidana. Me kake ji da aikin gwamnati nake? Kuma miliyan ɗin Najeriya in ka kamanta ta da riyal nawa ne? Riyal miliyan 1 Najeriya in ka kwatanta ta da sefa nawa ne? Nawa ne? Ba wani kuɗin kirki ba ne. Da aka ma'aikacin Najeriya an ba shi 100,000 kuma an zalunce shi a ƙasa mai arziki irin Najeriya. Arziki ne Allah ya fitar. Kace wai tsiraru ne suke amfana da shi. To, tsirarun nan su wane ne? Ba 'yan Najeriya ba ne? To, a bar su shiga amfana da shi, mu ma mu samu walwala. Balle ma ƙarya ne, in tsiraru ne ku hana su amfana da shi ma, ba kun san su ba, ai ƙarya ne ma. Tun da ai kun san tsiraru, ku daƙile mana. Idan ta hanyar shigo da mai ɗin ne suke samu wannan tsirarun, ku ku shigo da shi mana. Ku ku shigo da shi mana. Ƙaryan banza kawai, kuna cutar mutane. Haka wannan yajin aiki muna goyon baya 100 bisa 100. Allah ya sa kada NLC su kuma ci amanar mutane, a ja ku cikin ɗaki, a ba ku miliyoyi na cin hanci, ku je kun janye. Allah dai kama ku. Ai wannan yajin aikin ma an daɗe ba a yi shi ba, an yi latti. Ai da tun ranar da ya ce ya janye, to tun ranar ya kamata duk wani ma'aikaci koma gida ya zauna. Ba zanga-zanga, ba fasa dukiyar gwamnati, ba ƙona ta, ba dan je ba dai kawai. Ai wayo ya san naki, ba dan je, kai zo ka yi aikin. Kai ka zo ka yi aikin. Amma kana zuwa aiki yayanka ba su ci ba. Buhun masara 50,000, shinkafa 80,000, 100,000. Yanzu yau gas gashi ya wuce naira 1,000. Gas lita ɗaya ta wuce naira 1,000. Gas ba. Ma'aikatu suna ta rufewa, sama da 100 an rufe ma'aikatu a ƙasar nan. Tun da dama ba wutar lantarki stable. Duk da gas ne, to gas ɗin babu. In kai asara da kai suna ta rufewa. Kaga kenan ana so mu gudu mu bar Najeriya, mu koma irin su Ghana, su Niger. Mu da ƙasar mu an kore mu da talauci da zalunci. Saboda hakan nan masu yajin aiki mun goyi bayan ku 100 bisa 100. Sai baba ta gani, ba janyewa fa. Sai ran da aka ce subsidy an dawo da shi, masu su je su ci, mu ma mu samu walwala, su ci. Su ci mana, sai me? Me amfani yanzu da ba su ci, ƙasa ta shiga musiba? Kai, ni ɗan siyasa, ni da wai ɗan siyasa ma yana da hankali ma kuwa? Ku waɗannan, ga waɗanda ya kamata ku ce musu mahaukata, kuna ce masu karantarwa mahaukata. Ga mutumin da ya janye abin da ƴan ƙasa suka shiga cikin musiba, suna cikin bala'i da sunan siyasa, ba ku kira shi mahaukaci ba, to waye mahaukaci? In ce siyasa shine walwala, in ce shine daɗi, to an shiga cikin musiba. Me amfanin siyasa? Me amfanin siyasa? Kai, shugabannin Afirka ba sa tausayin talaka wallahi. Yau in duk ƙasan kuɗin Najeriya dai ƙare, in dai talaka dai ji daɗi ya ƙare mana. Dama na suwaye? Na suwaye? Naka ne? Na babanka ne? Ya ƙare mana. Da da ya kawo kai ka zo da shi? Wa ya fito da shi? Allah, Allah baya nan ne? Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut. Wa huwa al-hakimul kabir. Allah ce ku dogara ga rayayye wanda bai mutuwa. Shin in muka dogara ga Allah, in ya kare ba zai kama wani ba? Sau nawa kuɗin abinci a cefane a gidanka yake karewa, ba zato ba tsammani Allah ya kawo maka? Wayanka ne? Ma'adanan da yake cikin ƙasa, minerals ɗin, babanka ne ya fito da shi? Ana maganan banza ce, wai a ce wai wasu tsiraru ne suke amfana da shi. To yanzu tsirarun sun daina amfana da shi, gashi 'yan ƙasar ma kuma ba su amfana da shi. 'Yan ƙasar duk an shiga musiba, bala'i, talauci. Wallahi tallahi, 'yan uwa ku yi haƙuri. Da yawa yanzu sun buga mun waya, ban cika ɗauka. Kun san abin da yasa ban cika ɗauka ba? Wallahi 90 bisa 100 in mutum ya bugo maka waya, roƙonka da ya ce, "Malam, na tashi gidana babu abinci." Ka bayar, ka bayar, ka bayar. Ni gwamnati ne? Ni kuma ina jin tsoron ce maka babu. Ba na son wannan kalma ta babu. Da aka kausa ki ɗaukan waya. Saboda musiba. Wasu ba saba da roƙon nan ba, ya zama dole ne. ‘Ya'ya na kuka, mata na kuka, a ci sau ɗaya, kuma ka ce wannan shine walwala? Wai a gaba za a ji daɗi, a gaba ji daɗi. Ba da haka Buhari ya cuce mu ba ne har ya gama gwamnatinsa? Ko ba da haka Buhari ya cuce mu ba ne? A bashi uzuri, ai za a ga haske, za a ga haske. Daga nan sai ana ta ganin duhu, ana ta ganin duhu. Kuma yanzu sai da ya sauka, wai yanzu wai dan rashin kunya, wai yake nadama.
Wai ya bar damarsa. Oh, yanzu ne ko kake nadama ka bar damanka ko? Amma lokacin da kake nan muke baka nasiha, kai kunnen uwar shegu, ka toshe kunnenka. Kake ji? Yanzu ne kake nadama ko? Yanzu ne kake nadama ko? Ba za ka yi nadama ba sai an je gaban Allah. Ka sa arewa cikin talauci, ka sa arewa cikin musiba, ka rufe mata boda, makarantu ya lalace, asibitoci ba magani, babu tsaro, komi ya lalace. Cikin shekaran ka na 8 sai mun je gaban Allah muna neman haƙƙinmu. Sai mun je gaban Allah, ba mu yafe ba. Yawwa, kamar yadda aka ɗauki miliyan 70 aka biya ma 'yan maulidi shekaran jiya da shinkafa da shanu, ba mu yafe ba, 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 ba mu yafe ba. Duk muka je gaban Allah za a ba mu kayan mu, za a ba mu, wallahi gaban Allah za a ba mu. Yawwa. A halin nan da ake ciki an ɗebi mutane an yi China da su, an yi China. Ga wasu na nan ba cin safe, ba cin yamma, ba cin dare. An ɗebi tawaga an yi China, kuɗin al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah ka ba mu shugabanni masu tausayi, masu sanin abin da ya kamata. Allah ka tausaya mana. Wala ni laifin mu nake gani. Ya Allah, mun yi laifi. Allah, mun yi laifi. Allah, mun tuba. Allah, mu tubi. Allah, mu tubi. Wallahi mun yi laifi. Allah adali ne. Wallahi laifin mu ne. Allah, mun tuba, mun yi laifi ya Allah. Ka gafarta mana ya Allah. Kar ka halaka mu da abin da wawaye daga cikin mu suke aikatawa ko abin da mu muke aikata. Allah, ka gafarta mana. Tubna ilaika, tubna ilaika, tubna ilaika. Wallahi mu koma ga Allah kawai. Allah, laifin mu ne. Kama kuntum yuwalla alaikum. Hadisi ne mai rauni amma yana da ma'ana mai kyau. Yadda kuke haka shugabannin ku suke. Dan ba za a turo mala'iku su mana shugabanci ba. Cikin mu suka taso, tarbiyya irin namu suke da shi. Ko ba tarbiyya irin namu suke da shi ba ne? Ɗabi'ar mu suke da shi. Mutane ne kamar mu. Mu ne laifin mu ne. Allah, mun tuba da Allah, ya Allah, mun tuba, Allah, mun tuba, Allah kar ka halaka mu da laifi, laifin mu ne wallahi. Karka ga zargi kowa sai kanka. Wala talumanna illa nafsa. Karka zargi kowa sai kanka. Wallahi Allah adali ne. Mu muka nema, mu muka kira, mu muka zaba, laifin mu ne. Har addu'o'i mun yi. Kar mu zargi kowa. Wallahi in muka kuskure muka zargi Allah, wallahi Allah ya sako mana musiba. Sai mun sai dami da ita. Don haka mu tuba kawai, mu koma ga Allah. Mu tuba. Wallahi mu tuba. In muka fara tunanin ba mu da laifi muna zargin wasu, wallahi mun halaka. Yana cikin amfanin jarrabawa ka koma ka dubi kanka, ka gyara tafiyanka, ka gyara tunaninka. Wallahi wannan shine gaskiyar magana. Kasar nan ta shiga musiba, ta shiga bala'i. A Sokoto kwanan nan nawa aka kashe? Ɗalibai nawa aka ɗiba a jami'a? Har yanzu ba a wuce wannan ba, har yanzu. Sabon ministan tsaro, sabon advisor na tsaro, sabon shugaban ƙasa, duk har yanzu ba a wuce wannan ba. Ba zo da polisin da za a ce wannan abu ya ragu ba. Allahul musta'an. Ko da yake kun sani, babban matsalan shine malamai, shari'ar musulunci ta mutunta su, ta girmama su, amma wallahi shugabannin nan ba sa kimanta malamai, balle su ji shawarar su. Wallahi shugaban ƙasa Buhari, wallahi na aika masa da shawara sama da guda 100, kowanne akwai aya, akwai hadisi. Hadisi riƙa na bashi hannu da hannu, kuma ya ce mun ya kai masa ministan sana aviation. Billahi allazi la bai aiki da ko ɗaya ba har ya sauka. Har ya sauka bai aiki da ko ɗaya ba. Kai, kun ga matsalar Boko Haram? Wallahi da an ji shawarar mu da ba a yi ta ba. Wallahi da ba a yi ta ba. Wallahi da shawarar mu da gwamnati ta yadda da ba a yi ta ba. Sai sa lokacin da aka kashe Muhammadu Yusuf na ce, oh, an yi kuskure. An sunto kura ba takunkumi a bakinta, kowa sai ya ji. Ai kun tuna da ana ce an kashe Muhammadu, na ce wayyo, an yi kuskure babba, za mu ji a jikinmu. To gashi abin nan faɗa ta tabbata. Boko Haram ɗin ta mutu? To da ba kashe shi ba fa? Da wani abu duba da ba yi shi ba. Yan KKK na Turkey da aka kama shugabansu Abdallah Magol. Tun da aka kama shi yanzu abu ya yi sauƙi kuma yana hannu, ba kashe shi ba. Shi ne ma wani lokacin yake ce ma magoya ba nasa su yi sauƙi. To yanzu yan Boko Haram waye da fito musu, waye da ce musu su yi a hankali? Waye da ce musu yi a hankali? Wanda zai ce a hankalin an kashe shi. Kuma lokacin da matsalar ta taso, ai cewa na yi a tara masa malamai ai muƙabala. Dalilin da yasa kenan muka yi muƙabala da shi, gwamnati ta ki. Aka kashe shi. To har yanzu a wajen magoya bayansa an zalunce shi ne. Kai, kaga Abdul Jabbar, har yanzu wajen yan gogo da magoya ba su cewa an yi amfani da ƙarfin gwamnati ne an zalunce shi. Har yanzu. To me ka gani?
Mu gwamnati ta mai da mu shara, ba ta ɗaukan shawarar mu, ba ruwansu, su 'yan boko su ne suka sani. To shikenan, ku yi ta yi. Ku yi ta yi 'yan boko, ku yi ta yi. Kun san ɗan boko kuma da bai san addini ba yakan zama zindiki. Wallahi wanda ya karanta boko kawai bai san addini ba, wallahi in ka bi maganganunsa zaka samu zindiki ne. Wallahi. Ɗan boko kawai karanta boko bai san addini ba. Wallahi in kai wasa sai yayi sul adabi wa manzon Allah ma. Kai Allah ma sai ya masa sul adabi. Ya ce Allah abin da kai kaza bai dace ba. A bokonsa, haka bokonsa ya nuna masa. Ya ci gyaran Allah. Wallahi yan boko suna cin gyaran Allah. Wallahi suna ci. Oh God. Me yasa Allah ya haka? Allah ya sauƙaƙa. Lokacin ina Islamic University ta Niger da take Saye. Akwai wani da ya wata magana. Ɗan boko ne. Aka tura jami'a bai san komai ba saboda alfarman ƙasarsu ne. Ka san abin da ya faɗa? Ce wallahi Allah ga bai adalci ba. Kun san dalilinsa? Sai mu an zo an yi mu baƙaƙe, sai wahala muke ta sha. Laifin me muka yi? An yi mu baƙaƙe, munana, mun zo muna ta shan wahala. Talauci Afirka, yunwa Afirka, rashin ilimi Afirka. Ya tura ga can da suka kafurce masa. Tura sun kafurce ma Allah gashi amma ya ba su komai. Kaga wannan magana tasa tana da hatsari, kuma zai iya jan jahilai ƴan uwansa ƴan boko. Ko ba zai iya ja ba? Wala zai ja. Abinda dai hana wannan magana ba a ja ka ba, ilimin addini. Ka gane cewa duniya jarrabawa ce. Yayi fari, yayi baki, yayi waye, da haka yake so ya ga mu, ya jarrabe mu. Ya ga waye dai masa biyayya a yadda aka yi shi din. Wani bai da hannu, wani bai da kafa, a gaya zai yi. Wani makaho ne, a gaya dai. Wani tun tashin sa bai da lafiya, a gaya dai. Wani tun tashin talauci ne, a gaya dai. Wani kullum sai an daga sai an kwantar, a gaya dai. Ko ba jarraba ba ce? To sai zo yana cewa kai wala akwai mara lafiyan da ya mutu, na je gaishe shi, amma na san jahili ne. Ka samu da ya ce mun? Yace me na yi wa Allah ne ya samu wannan cuta? Billahi lazi abin da ya faɗa kenan. Yace malam ina jin jini na yana tafasa. Amma shi ya manta laifin da ya wa Allah, har Allah ya sa masa wannan cutar, ya ji jinin sa yake tafasa. Ai cutar AIDS ce. Ai cutar AIDS ne. To cutar AIDS a ina ke samun ta? Oh, to mu tuba mu koma ga Allah kawai. Tuba. Bismillah malam, na kana ta daga hannu a guji. Eh. Haka ne. Of course. Yace a cikin manyan nan da suka tashi almajiran Bature, yace da addinin Kiristanci da Musulunci duk ɗaya ne. Yace duk ɗaya ne. Amma mu a Musulunci mai Allah yace inna ad-dina indallahi al-islam. Addini a wurin Allah kawai Musulunci. Kuma wa man yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Addini a wurin Allah Musulunci. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Manzo Allah ya aiko shi ne zuwa ga duk duniya gabaki ɗaya. Saboda ka dan boko in yayi nisa yakan zama zindiki ne. Ya kafirce ma Allah, ya kafirce ma Qur'ani, ya kafirce ma hadisi, kawai ya dinga maganganu da ya ga dama saboda bai da ilimin addini. Abin da nake controlling din mutum wallahi ne ilimin addini. Shine dai maka control, ya tsare ka ka zama daidai. Maganar ka ba za ta saba ta Allah ba, ba za ta saba ta manzon Allah ba, kana daidai. Ka san ko me ya same ka Allah ne. Ka rasa Allah, ka samu Allah. Na'am. Eh.
Ai siyasan nan da kake ce su ba ai kuma ya kamata a ce ku sani, wallahi muna da yawan da insha Allah bi iznillahi kowace irin fati muka shiga.
Malam, lokaci bai yi ba, kun ji abin da ba dai an yi kira irin naka nan, wai ya kamata wai mu mu shiga siyasa. To ai lokaci bai yi ba, a lokacin da inda za ka yi maganar siyasa ma baka ce maganar siyasa da ka yi a cikin ku da samu wani jahili ya zage ka ya ce mai haɗa malamai da siyasa. Ko ba ka ba ne? Amma a Kiristoci za a zaɓi Kirista ya zama gwamna, za a zaɓi Kirista ya zama mataimakin shugaban ƙasa, za a samu fasto ya zama shugaban ƙasa ma, duk mun gani. Amma kai musulmi yau in ka fito wani jahili wawa, ka gane, dan ta'adda sai fito ce mai haɗa malamai da siyasa. Dan ma suke magana ma. Magana ma da ake so a hana mu balle me kace mun shiga muna neman wani mukami. Hawa malam, ai mun san me muke. Yanzu dubi magana da ne akan Kwankwasiya. Akwai wani bawan Allah, wani matashi ya fito yayi magana, ya nuna bacin ransa kan maganar da nayi. Amma dai magana da yayi akwai ladabi a ciki. Ce malam, muna ganin girman ka, muna mutunta ka. A lokacin da kai magana ta tauhidi ɗin nan na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yace mu mun goyi bayan ka, Mun san abin da ka faɗa ɗin nan na tauhidi ne, mu kana da magoya baya da yawa a Kano. Amma maganan da kai akan shugabanmu ko kuma akan mu kai mana jama'u, wallahi malam ba mu ji daɗi ba. Abin da ya faɗa kenan. Yace ka mana jama'u, ba mu ji daɗi ba. Mu 'yan siyasa ne, mu muka san siyasa. Kai ba a Kano kake ba ka san. To kun ji uzurinsa. Shi nan fa maganan da na ya nuna bata ji daɗi, bai ji daɗi ba. Saboda menene? Saboda siyasa. Amma ce yana girmama ne, yana mutunta ni. To albishirinka. Dama mai karantarwa ba zai yi maganarsa kullum in ya faɗa ka ji daɗinta ba. Yau in ka ji haushinsa, gobe za ka ji daɗinsa. In gobe ka ji daɗinsa, gobe za ka ji haushinsa. Me ya kamata ka yi? Ka yi haƙuri a inda bai maka daɗi ba. Ka yi haƙuri. Shi yana da dalilan da ya sa ya yi wannan magana ɗin. Yanzu ka ce baka ji daɗi ba, to bari saka maka mu ma ka ji abin da shugaban tafiya ya faɗa wanda ba mu ji daɗinsa ba, bari sa maka ji. Ku yi haƙuri, bari lalumo, ku yi haƙuri, bari lalumo.
Ba to mutum ko ɗan tofa zai sa yawo da shi a jihar Kano. Ina son tabbatar muku da cewar mu in ya taɓa mu sai mun taɓa shi. Kai ba ɗan tofa ba, ko barti ko kwaroro mutum zai yawo da shi a jihar Kano ko a ƙasar nan akan da sunan addini, to wannan ba za mu sassauta.
To, amma kun ji? Shugaban tafiyar nasu da ya ce na yi magana ba su ji daɗi ba, gashi abin da yake cewa. Ya ce idan malami ya hau membari ya taɓa mu da larabci, to mu kuma za mu je waje mu ma mu hau namu platform na siyasa mu ɗuɗɗura masa ashar. Kuma kar ya yi mamaki in mun sa yaranmu su ma sun cicci mutuncinsa. Ya ce za ka ga waɗansu suna yawo da wata suma, wani gashi a fiskansu. To ko saura ne a fiskan mutum, mun ya taɓa mu za mu taɓa shi. Kaga yana magana ke mene? Gemu. Ya sake cewa suna yawo da gajeren wando. To ko kamfai ka saka, ko kamfai ka saka, mu ka taɓa ma siyasa za mu taɓa ka. Wannan fa kaga ɗage sutura yake magana, wanda sunnan manzon Allah ne. Gemu sunnan manzon Allah ne. Kun ji duk abin da ya faɗa. Yanzu Allah, kai wani ɗan uwa da kake ce ba ku ji daɗi ba, yanzu kai ka ji daɗin wannan magana da ya kan sunnan manzon Allah, kai ka ji daɗin ta? Ai ka san gemu sunna ne, ɗage sutura sunna ne. Ga abin da ya faɗa izgili akai, kai ka ji daɗi? Kai ka ji daɗi? A tambaya nake maka, dan kai magana da ladabi yasa ni ma nake maka da ladabi. Ka ji daɗi tsakanin da Allah, ɗan uwa? Sa'an nan abu na biyu, abin da shi jagoran ya ba da shawara akai a Kano na rusa dukiyar mutane wadda ba su ji ba, ba su gani ba, gwamnati ne ta ba da wannan gurin, shi kuma ya zo a matsayinsa na gwamna ya ba da shawara aka rusa. Da Allah daidai ne wannan? Wasu filaye masu sai a wajen wani ne. Kana jin wannan kawai Allah ba zai jarrabe ku ba? Kai, Allah ma ya jarrabe su ne. Kun san jarraban da Allah ya musu? Wallahi a shari'a ɗin akwai mafita da za su samu. Ka san yake yi wa Allah laifi ɗaya, sai Allah ya jarrabe ka. Wallahi akwai mafitan da samu da ba kai ga haka ba. Shari'a fa na karanta. Wallahi shari'a na karanta. Na kuma san me nake. Bari in gaya maka sakacin da su ƴan Kwankwasiyyan suka yi da lauyoyinsu suka yi. Kila sun gano ko ba su gano ba. Kun san babban abin da ya sa aka ƙwace kujeran nan shine ƙuri'u da aka samu wadda babu date, ba stamping, ba sa hannun returning officer ko presiding officer. Wajen 160 ko kuma ce a ɗauka sun wuce haka ma, amma wadda aka tabbatar 165 aka samu a ɓangaren su Kwankwaso, su Abba Gida Gida, sai aka cire su. Cire sun nan sai ya zanto ɗaya ɓangaren suwa kenan, su Gawuna, ƙuri'arsa ta fi tasu, sai aka ce Gawuna ne ya ci zaɓe. To yanzu dubi a shari'a irin na siyasa wadda yake very complicated, very sensible, wadda in ba ka samu lauyoyi ƙwararru ba, wallahi da gaskiyanka za a ƙwace. Saboda me? Su alƙalan nan akwai abubuwa da suke lura na wadda is tangible, a fili yake, ba a kauce masa. Duk yadda ka yi, ko kai ne da gaskiya, ba da a baka gaskiyan ba. Saboda me? Kai ka bar gaskiyan naka baka kare ta ba. Ba za ka zo gaban alƙali, shi da yake shari'a, shi ne zai laƙana maka hujjanka, ya laƙana maka gaskiyanka, kuma ya zo ya baka abin da kake so ba. A'a, ku duba mai manzo Allah ya faɗa. Ya ce, Taktasimuna ilayya, kuna ɗauko ƙara kuna kawowa gabana, la'alla ba'dakum, ta yi wasu daga cikinku, alhada bi hujjatihi min akhihi, ɗayan ku ya fi fitowa da hujjojinsa ƙarara akan ɗan uwansa, sai in ɗauki haƙƙin wani in bashi. Manzo Allah ce to faman aqta lahu haqqa akhihi, duk wanda na yanko haƙƙin ɗan uwansa na bashi, ya san ba gaskiya yake ba, to na bashi wuta, ko ya karɓa ko kare ya karɓa, ni na yi amfani da zahiri ne. Ka duba maganar manzo Allah nan fa, ka duba yadda take. Ka san manzo Allah yana amfani menene da hujja da bayani. Sai sa ake cewa albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Wannan wata ka'ida ce da duk wani alƙali yake binta, cewan kai da kai ƙara, kai da kawo shaidu, wanda ya musu yayi rantsuwa. To mun ji lauyoyin wancan ɓangaren suka yi zargin cewa an yi aron gizon ƙuri'a, an yi aron gizon ƙuri'a, an saka waɗanda babu stamping, ba sa hannu, ba date. Aka je kuma aka ɗauko su aka kawo gaban alƙalai, suka tabbatar ba stamping, ba date, ba sa hannu. Da Allah ya tashi jarraban su ɓangaren su Kwankwaso. Kun san a dokan ƙasar nan ta Najeriya, constitutionally, ina jin a dokoki na zaɓe, ina jin 63 ne a sakin layi ko na nawa ne na manta. An yadda, an yarda, an yarda idan jami'in zaɓe ya yarda da ƙuri'ar da ba a sa mata stamping ba, ba a yi date ba, in ya karɓa, ya yadda an ciro ta ne daga kututun nasu na ƙuri'a ɗin, ya zama daidai da aiki da shi. In dai ya karɓa. To a nan me ya kamata ɓangaren Kwankwaso su yi? Sai su kira jami'in zaɓe na wannan gurin, ya zo ya ce INEC ta yarda da shi, shi ya yarda da shi, magana ta ƙare. Ba sai haka ba. To alƙali ne zai zo ce zai kawo maka wannan hujjan? Alƙali ne zai kawo maka? Lauyanka bai kawo ba? Kaga da ɗaya kenan. Na biyu, waɗannan ƙuri'u da aka fito da su guda 165 da aka ciro, sai 100,000 ne, 165,000 da aka tashi, da aka zo da aka sashi cirowa, kusa ina aka ciro su? A ɓangaren Abba Gida Gida, ɓangaren su Kwankwaso kenan. Kamata ya lauyoyin su ce to su ma a samu counter claiming, counter claiming, ce to mu ma muna zargin wannan a ɓangaren su ma akwai irin wannan ƙuri'u ɗin. Sai a ji a ɗauko su ma, sai a cire su, a ciccire su, aka cire su. To ana cire su su ma kaga menene ƙuri'an su ba zai fi na Abba Gida Gida ba. Lauyoyin su ba su yi haka ba, sai suka shiru. Kaga sun zama wawaye. Ko an cire muku, ko ba ku ce a cire wancan ba, don ɓangaren Kwankwaso, Abba Gida ba ne Gawuna ba cire komai ba. Su nasu suna nan, su ma za a samu waɗanda babu stamping ɗin, babu date, amma lauyoyin su su ma ba su nemi haka ba. O alƙalai da za su ce kuma ku nemi haka. To wannan jarrabawa ne yan ɓangaren Kwankwaso suka samu, ku zargi kanku da kanku. Rusa gidajen mutane da kuka yi, zagin malamai da wasu ku waye suke, shi ya ba ku wannan. Lauyoyin ku kwakwalwar su ta toshe, ya kamata su ba su claiming, mene, counter claiming, su ce to tunda an cire a namu, to su ma a bincika a nasu a cire, kuma dole alƙalan su yadda. To amma kuka yi shiru, aka cire kawai a naku, kuka faɗi, yanzu kuka kuna ta zage-zage. Allah ya sauwaka, jarrabawa ne. Saboda hakan nan maganan da na faɗa a kanku, kar ka ɗauka na bisa ƙiyayya ne. Akwai magoya baya na 'yan Kwankwasiya a nan Bauchi ma. Lokacin da Kwankwaso ya zo nan Bauchi ma, almajiri na ne mai zama a wannan gurin ya kira ni, ya haɗa da Kwankwason muka gaisa da shi. Gaba nake da shi? Amma matsalan ku, ku ba ku so a gaya muku gaskiya ne. To tunda ba ku so, ya ku yi ta tafiya. Duk wanda ya aikata abin da yake so zai ga abin da baya so. Saboda haka dan uwa, na ji daɗi wannan magana da ka faɗa. Ni ba na yi jama'u, ban ce dukan ku ba ne, wawaye ne daga cikin ku suke zagin malamai, musamman irin su Albici, ya zazzagi malamai bila adadin. Shi ma Allah ya mantar da shi ba amma ba shi mukami ba. Akwai wani wani ce masa Abba Dala, ya ci mutuncin malamai, wannan su ji karara, ya ci mutuncin malamai. Kuma a ƙasar nan ai akwai fastoci da yawa sun saba ma magoya bayan su. Ka taɓa jin wani fasto ya zagi wani malami? Ka taɓa ji? Sai ku yan ɓangaren Kwankwasiya. Kuma yadda ku gane adalci na, ai su ma wancan ɓangaren ban bar su ba. Lokacin da Ali Baba ya ci mutuncin Daurawa, ban fitar mana masa da raddi ba a ɓangaren su Gawuna mai zafi ma. Amma matsalan shine mutane ba sa mana adalci. Daga an faɗi magana da bai musu daɗi ba, sai su fito su dinga maganganu. To ka sani, magana ta In ka ji daɗin ta yau, to gobe ba za ka ji daɗin ta ba. Wannan shine ka'ida. Kuma duk mai karantarwa ma haka yake kama, dan ba son zuciyanku muke bi ba, ba ra'ayinku muke bi ba. Akwai wani dan Ghana ne, yana wata ƙasa, ban son faɗi ƙasan. Sai yo mun radio message, mun voice message, sai turo mun, ya ce wallahi malam, ina bibiyan ka, ina jin daɗi abubuwan da kake faɗa kake karantarwa, amma wannan karo da ka taɓa malam wane, ka ce masa shi ba limami na suna ba, ban ji daɗi ba. Sai na masa reply na ce, to ai dama ba ina faɗa don ka ji daɗi ba ne. In ma ka ce kana bibiya na don ka ji abu mai daɗi, to wata rana za ka yi kuka ma. Wata rana za ka yi kuka. Yawwa. Ni kaina akwai wata magana da nakan faɗe ta, ni kaina wani lokacin ba daɗi take min ba, amma babi ne na gaskiya. Babi ne na gaskiya, dole ka faɗa, in baka faɗa ba ka haɗu da Allah. Saboda hakan nan ƴan Kwankwasiya, in kun ji haushi na, ku ji haushin kanku. Jarraba ne kuka samu. Kun rusa dukiyar mutane. Kun rusa. Su ba za su daga hannu ba. Daga hannu suke addu'a, shi ne Allah da ya sa ku yi wannan kuskuren. Ga haƙƙin ku kuki nema. Kuma wallahi kaga wannan hukuncin, ko an je court of appeal zai wahala su ci nasara. Kusa da ka san dalilin da yasa da ya wahala su ci nasara? Saboda ita court of appeal ba a baka dama shirmen da kai da ko haƙƙin ka da ka nema a baka dama ka sake nema, an wuce wannan. Su kawai abin da su nema, alƙalan nan sun yi daidai ko ba su yi daidai ba. Amma yanzu a ce a'a, yanzu ku ce mu ma bari mu je can mu roƙa su ma a bincika akwati, su ma a ciro nasu, babu wannan. Ko kuma yanzu a roƙi ma'aikatan INEC ya je ce na yarda da wannan ƙuri'u, babu wannan, ya wuce muku, dama ne ta wuce. Kawai illa iyaka hukuncin da alƙalan suka yi sun yi shi daidai ko ba daidai ba, abin da aduwa kenan. Yasa ba baya ɗaukar lokaci, review ne kawai da su yi. Review ne. Allah sawwaka. Malam Sagiru, bismillah. To Malam Sagir, ka zama a gurguje time. Batun karantarwa ƙarƙashin ƙungiya, na'am. Bayan matsalar take da ta ta'assubanci na nuna ƙungiyanci da nuna kishin wani. Duk wanda ya kange kansa cewa yana da awa bisa ƙarƙashin ƙungiya, dai samu matsala saboda yawan mutane ba za su yarda da shi. A to kaga duk wanda bai ƙungiya kaga ba zai yarda da shi ba. Wanda ba cikin ƙungiyarsa ba za su yarda da shi ba. Sai yasa da'awar manzo Allah ta zama shamila amma da ɗan ƙungiya da ba ɗan ƙungiya ba. Na'am. Yace Malam Sagir ya ce wanda suke bashi mamaki, wanda suke jami'ar Islamiyya ta Madina suka gama suka dawo kenan. Suka shiga ƙarƙashin ƙungiya. Ni ma ban mamaki. Ni ma ban mamaki ba. Kun san dalili? Wallahi, wallahi, bayan mun gama karatu mu dai a set ɗinmu, wanda na gama a ina ganin 1994 ne. A 1994 na gama. Yanzu ina jin wajen shekaran kusan is about 30 ina jin ko kusa da haka. Eh? 28 ne ko? 29 kenan, yawa, 30 ba ɗaya ne. A set ɗinmu da muka gama, Allah shaida ne. Malamanmu sun tara mu a wani lambu a kusa da Giblateni don su yi mana nasiha a yi bankwana na ƙarshe. Wallahi ba na mantawa cikin nasihan da suke mana suka ce, to yanzu kun zo an ba ku key. Ba dukkan ilimi muka ba ku ba, mun ba ku ne inda za ku buɗe ku je ku shiga ku yi researching. Nasihar da muke muku, kada wani ya gama ya je ya shiga ƙarƙashin wata ƙungiya ya fake. Ba mai amfana da shi sai wannan ɗan ƙungiyan. Ba wanda yake wa nasiha sai wani ƴan ƙungiyan. Ba wanda yake ganin mutuncinsu sai wani ƴan ƙungiya ce. Suka ce in kun yi haka kun ci amanan risalan manzon Allah. Don manzon Allah na kowa da kowa ne, ba na wata ɗan ƙungiya ba ce. Wala nasihar da aka yi mana kenan, kuma nasiha ita na ɗauka. Sai kaga yanzu ni ba na ƙarƙashin wata ƙungiya. Me addinin ka? Musulunci. Me kai? Musulmi mai bin sunna a bisa fahimtar magabata, amma ba wata ƙungiya a duniya da nake tutiya da ita, wallahi babu. Kuma wannan ya jawo min yanci da hurriyan faɗan gaskiya. An fahimci wannan? Abu na biyu, game da subsidy, cire tallafi. Mutane ba su da ce waɗannan gwamnonin da aka ba su kuɗaɗe su ba wa mutane, su ne suka matsa lamba aka cire subsidy, su ne. Ka san gwamnoni yawancin su ne abokan gaban talakawa. Kun ba ku sani ba, ku sani ta gwamnoni. Duk abin da gwamnatin tarayya take da yawunsu.
Kai, hatta Buhari, duk man fetur da ya dinga ƙara har ya kai kusan 200 da yardan gwamnoni, saboda giran da zai zo musu, zai taho musu da tsoka. To wannan ma abin da Tinubu ya yi, da yardan su suka yi. Gwamnonin ku ne, su ne. Su ne. Har yanzu ka ji wani ya fito ya ce abin da aka yi ba daidai ba ne, ko talakansa na cikin abin nan? To wannan shine. Allah ya sauwaka. Tun lokacin Buhari, daga cikin ƙudurorin da suka tabbatar a cire subsidy, gwamnonin ku kaji. Saboda haka da hannunsu komai ake wa talakawa. Saboda an kawo kuɗin ma hannunsu yake shiga, sai abin da suka ga dama su raba muku. Allah ya sauwaka, Allah ka tsare. Malam, time, time. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إذا كنت طالب العلم وداعية إلى الإسلام فلا تلتفت إلى من يرميك بالجهل، لا تلتفت إليه. غض بصرك عنه، غض نظرك عنه، ولا تلتفت إليه ولا تعتبر به. السلف الصالح قد رموا بالجهل وبعدم الفهم من الأعداء، فمن أنت يا ترى حتى لا ترمى بالجهل؟ من أنت؟ لا يمكن أبدا. أنت كإنسان لا بد أن تبتلى بالأعداء، بالمجرمين الذين يقومون بالهجوم عليك، يهاجمونك ليلا ونهارا وفي كل وقت. إذا وجدوا الفرصة، إذا وجدوا الفرصة يرمونك بكل شيء ويتهمونك بكل شيء. هذه هي ديدنتهم وطبيعتهم، الرمي بالجهل، الرمي بعدم الفهم. هذه ديدنتهم وطبيعتهم، ولا تلتفت إليهم ولا تبالي بهم. شيخ الإسلام أحمد بن عبد الحليم قد رمي بالجهل ورمي بعدم الفهم، حتى قال الأعداء إنه لا يفهم كلام إلا نفسه، يعنون ابن تيمية هو الذي يفهم كلام نفسه. طيب، إذا كان هذا العالم الكبير المبجل المحترم شيخ الإسلام، إذا كان هو يرمى بالجهل وبعدم الفهم، من أنا ومن أنت يا أخي؟ من أنا ومن أنت؟ إذن النصيحة النصيحة يا أخي، يا طالب العلم، لا تبالي ولا تلتفت إلى من رماك بالجهل أو بعدم الفهم. لا تلتفت إليه ولا تبالي به، خليه ينبح كما ينبح الكلب، خليه، لا تبالي به. وكذلك أوصيك يا أخي، لا تنتسب نفسك إلى فئة أو طائفة دينية. لا، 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 لا. يسلبك الحرية، حرية التفوه، حرية النطق بالحق، حرية الإصداع بالحق، أن تكون تحت طائفة ما أو فئة ما، فئة دينية، تنسب نفسك إليها وتكون تحتها. لا، كن عبدا حرا طليقا يتفوه بالحق ويقول به متى شاء وحيث كان. كن مثله. من أحاط نفسه بطائفة أو بحزب أو بفئة ما سوف يسلب الحرية تماما، وحريته تسلب. يرى الحق ولا يستطيع أن يتفوه به، ولا يستطيع أن يقول به.
ويرى الباطل ولربما يؤيده، يؤيد الباطل، وتأييد الباطل حرام في شريعتنا، حرام أن تؤيد الباطل، بل لا بد من إحقاق الحق وإبطال الباطل. هذه هي أعمال الصالحين، إحقاق الحق وإبطال الباطل. أقول قولي هذا وأستغفر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا في كتابه الكريم القرآن، هو القرآن، أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا هو محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، نعود إلى حديثنا مرة ثانية. معاشر المسلمين، ماجا التي تسمى بالتعاون في الدعوة أو التعاون في إخماد البدعة، هذا أمر لم يقع من سلفنا الصالح. لا يتعاونون بأهل البدعة لإخماد البدعة. لا، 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 لا. البدعة وأهلها صف، والسنة وأهلها صف، صفان متفرقان ولا يجتمعان معا. إذا اجتمعا افترقا، إذا اجتمعا افترقا، لا يمكن أبدا. التعاون بأهل البدع، التعاون بأهل الباطل، لا. وحدة الأديان، تقارب الأديان، interfaith، كيف؟ لا يمكن، لا يمكن. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: إني لا أستعين بمشرك، أي بمعنى لا يطلب المعونة من مشرك، لا يطلب المعونة بالمشرك، لا، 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 لا. وكذلك نحن لا نستعين بمشرك ولا بالمبتدع. وإذا أردت أن تشاركنا في دعوتنا فانبذ البدعة، فانبذ البدعة وشاركنا في السنة وشاركنا في التوحيد، فنكون إخوة في الله وأحبة في الله. هذا ما نريد، هذا ما نريد، هذا ما نريد. أما التعاون بك أو بطائفتك أو بحزبيتك في إخماد البدعة لا يمكن أبدا، وغير معقول وغير مقبول، أمر مردود من أوله إلى آخره، مردود أوله وآخره، لا يمكن. الطيور تنزل على أشكالها، إن الطيور تنزل على أشكالها. إهدار حجارة من جبل أحد واتيان به إلى نيجيريا وإلى كانو وإلى بيت القادرية أمر محدث، أمر محدث ليس له أصل، لا في الكتاب ولا في السنة ولا في عمل السلف الصالح. أمر محدث ودعوة إلى الشركة ودعوة إلى التبرك بغير الله. لا يجوز، لا يجوز التبرك بالشجرة، التبرك بالحجر، التبرك بالشيخ، مهما كان رتبته لا يجوز، لا يجوز. جبل أحد لا يضر ولا ينفع، لا يضر ولا ينفع. مات 70 صحابيا عند أحد، مات 70 صحابيا قرب أحد ولم ينفعهم بشيء ولم ينجيهم. لا، المؤمن يتوكل على الله الحي الذي لا يموت، لا على الجبل. الجبل لا يضر ولا ينفع، كما قال عمر عندما قبل الحجر الأسود، قال: أعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولو لم أرى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. هذه مقولة عمر، هذا قول عمر رضي الله عنه، هذا قول عمر. التبرك بالشجرة، بالحجر، برجل لا يجوز، ذريعة إلى الشرك، ذريعة إلى الشرك. ونقل شيء من الحل أو من الحرم إلى الحل لا يجوز. نقل حجر من الحرم إلى الحل حتى في المملكة وحتى في المدينة لا يجوز. وكيف بحمله إلى بلد ما من البلدان كنيجيريا؟ وكيف حمله إلى بلد من البلدان كنيجيريا ككانو؟ كيف يا أهل البدع الذين يحدثون في الدين ما لم ينزل به سلطانا؟ إذن نقول قولا صريحا ظاهرا أن التبرك بالحجر أو بالحجارة أو بالشجرة أو بأي شيء ما حرام وبدعة، حرام وبدعة، لا يجوز، لا يجوز، لا يجوز. معاشر المسلمين، لضيق الوقت نقتصر بهذا، وخير الكلام ما قل ودل. اللهم أعزنا بعزة الإسلام، وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك الموحدين.